Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A wannan lokaci za mu kawo muku gagarumin karatu mai taken alaƙar malaman Izala da aljanu, wanda ɗaya daga cikin gwarazan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa, ya gabatar, wanda ganin cewa yanzu wata ƙadiyya ta taso wanda ake samun wasu daga cikin 'yan Izala suna yi wa 'yan ɗariƙa izgilanci da cewa su ne suke ma'amala da aljanu da sauransu, musamman bayanin da Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya gabatar a baya na maganar aljanu. Shine yanzu aka tado da maganar nan ake ƙara yin izgilanci da izgilanci ake danganta 'yan ɗariƙa da aljanu. Shine aka ga ya dace a ƙara fito da wannan karatu a nuna 'yan Izala, watakila su 'yan Izala waɗanda suke wannan izgilancin ba su san alaƙar da take tsakanin malamansu da aljanu ba. Ya kamata a fito a ƙara nuna musu fa wannan alaƙar, wanda yake nuna tabbatar da cewa fa malaman Izala ma fa sun fi malaman ɗariƙa yin alaƙa da aljanu. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu ƙara ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa a ji wannan gagarumin karatu. Kafin mu haɗa ku da malam, in ka san farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka ne, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan a danna mana like, a yi ƙoƙari kuma a yi sharing ɗin wannan karatu zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji su amfana, musamman 'yan Izala su san fa irin alaƙar da take tsakanin malaman su da aljanu. Kuma a cikin littafi malam zai karanto yanzu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Domin mu gabatar da karatu akan mas'alan nan wanda take ta kai ruwa aka kai ruwa aka kai rana, mas'alar maganar da ya shafi aljanu, mas'alar da cewa an kashe sa wajen isar da dalilai da abubuwa mabambanta. To amma sai dai har yanzu kamar akwai sauran rina a kaba, kasancewar wasu shubuha da ba a daƙile bakin wasu a kayansa ba, wanda suke amfani da wannan suke yaɗawa. Kamar yadda yan uwa suka gani, yau maudu'inmu ba komai ba ne, shine wato mu'amala ko kuma alaƙar aljannu da malaman wahabiyya, ko kuma ka ce malamar Izala, amma a cikin littattafansu, abin da ya tabbata a cikin littattafan malaman Izala ko malaman wahabiyya na alaƙarsu da aljanu. Wanda kowa ya sani, wannan karatu ne wanda kai tsaye zai iya zama mu ce hujumi ne, ma'ana kamar hari ne muka kai, sabida wani matsala da ta faru a baya a cikin watan azumi, wani tsohon audio na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi wanda ya yi magana akan cewa alhamdulillahi wasu daga cikin aljanu sun samu sun zo su har gare shi sun karɓi ɗariƙar Tijjaniya, wanda har ya faɗi irin adadinsu, saboda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya masa mukashafa, wanda wannan mukashafa shine mutum ya ga abin da ido ba ta gani, ko kuma mutum ya yi mu'amala da abin da ɗan adam a cikin al'ada ba yi mu'amala da su. To Maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi bayani da cewa lallai wa'innan aljanu har aljanu biliyan 3 sun karɓi ɗariƙan Tijjaniya, sannan biliyan 2 ko kuma miliyan 2 za a ba su muƙaddamanci a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Dalilin wannan, idan 'yan uwa ba su manta ba, mun gabatar da karatu tare da Sheikh Abdul Fatih Assani Attijani da ɗan uwa As-Sayyid Sheikh Junaid Abubakar Siddiq, Chief Imam na Al-Irfan. Mun gabatar da lecture ko in ce mas'ala wanda muka tattauna mai suna aljanu 'yan ɗariƙan Tijjaniya. Duk wanda ya bibi wannan karatu, kasancewa shine karatu na farko da muka gabatar akan wannan matsala, ya fahimci cewa yanda aka dosa mun yi iradin adilla, mun tabbatar da samuwan aljanu kamar yadda wasu jahilai suke zaton ma idan an ce aljan wani abu ne wanda yake kawai alam shaitani. Sannan muka tabbatar da alakan mutum da aljan tare da tabbacin nassosi daga Alkur'ani da hadisi. Muka tabbatar da cewa aljani ɗin nan dai ana iya samun musulmi a cikinsu, Ana iya samun kafiri a cikinsu. Ashe babu mamaki domin an samu aljani ɗan ɗarikar Tijjaniya. Saka wannan a hankali bai kore ba, balle a cikin nassi. Sannan ba mu tsaya ga nan ba, sai ya zamto magana ya ci gaba, wanda ba zan manta ba mun gabatar da lecture topic a shafin Sarki Zaki Rasulun Aminun, wanda muka yi magana akan aljanu, wanda muka warware maganan Kabiru Gombe da yayi akan Maulan Mushak Dahiru Usman Bauchi akan wannan jawabi, wanda mun san cewa ba yayi ba ne a ilmance, yayi ne da irin abin da yake na hangensa, wanda hangensa kasiri bai iya hango abu mai nisa, hangensa da ya rasa bahasi yasa yayi magana irin na 'yan tasha a wannan fannin. Wannan ta sa muka sa saye muka datsa bakinsa akan wannan wajen. Idan ban manta ba, kwanan nan a Sayyid Junaidu Abubakar Siddiq ya yi jawabi mai tsayi shi ma akan alaƙar mutum da aljan, wanda wannan alaƙar mutum da aljan ya ƙara wadda hantar da ita dai wancan maudu'i da muka tattauna. To amma duk da biyo bayan wannan sai ya zamto kaman an tashi a haka, sai su ce kamar cewa mun zo ne mun kare abin da ya yi girma wa hankali, suka dinga yaɗa shubha ga al'umma akan cewa ɗariƙar Tijjaniya aljanu, ɗariƙar Tijjaniya kaza da kaza, wanda kalmomi ne wanda idan mutum ya saurare su ammawa da wurwuri da hankalinsu zai buga, saboda kasancewar abu ne yana buƙatar ilimi. To amma wannan yasa muka ce insha Allahu, kamar yadda muka san cewa wanzami baya son jarfa, idan an ɗauko matsala da mu sai an dare ta. Shi yasa wannan matsala ta aljanu muke ta mata karatu, kuma za mu ta mata karatu matuƙar bakin su bai yi shiru ba. Wanda yasa muka ce bari mu ebo littattafai domin a ji irin tsawagitu da ke cikin littattafansu da irin yadda suke mu'amaloli da aljannu, musamman jagororinsu wanda suke tabarai. Za mu danna muryarsu ko kuma mu zo da littattafansu mu karanta, mutum sai ya ga abin da zai bashi mamaki. Wannan da farko, kamar yadda muka sani, tambayar da yake ta zagayawa kafin mu shiga maudu'i kai tsaye shine tambayar nan dai da ake ta yi akan cewa mu yanzu ba aljanu ba ne damuwanmu, ba mu karyata akwai aljanu ba kamar yadda suke faɗi. Sun gaskata akwai aljanu, sun yadda za a yi mu'amala da aljanu, sai dai su matsalar su ɗaya ne. Matsalar su shine aljanin da aka ce za a yi mu'amala da shi, aljanin da suka ce akwai shi, aljanin da aka ce akwai ɗan ɗariƙa. Wasu sun sha matsa saboda dalilai, sun ce sun yadda akwai aljani ɗan ɗariƙa, amma matsalar su shine neman wato isti'ana a wajen aljani, a nemi taimako a wajen aljani. Shin wannan ya halatta? Kamar yadda an kawo wani audio da shi yake cewa lallai za mu tura aljanu, ko kuma muna shawarwarin za mu nemi aljanu su je su fara wato ɗaukan mataki akan wanda suke kidnapping, ko kuma akan wanda suke zagin waliyai zagi na cin mutunci. Ɗaya daga cikinsu da kansa ya bayyana ya ce lallai mu ne masu zagin wali, mana su ne masu zagin waliyai. Kaga wannan da kansa ya kansa hukunci, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, hadisin Sayyidina Bukhari alaihi Bukhari da ya rawaito hadisin Sayyidina Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, cewa manzo Allah ya ce duk wanda yi gaba da waliyina ina mai sanar da shi zan yaƙe shi. To wannan mu isti'ana da aljani dole da mu warware shi, mu ji daga bakin malamansu, musamman wanda suka ɗauke shi ma'sumi, Ibn Taymiyyah al-Harrani. Kamar yadda yan uwan ba su manta ba, mun ɗauko a karatun da ya gabata wancan yanda yake bayani filla filla. To amma yanzu za mu ƙara wadda hantar da bayani daga cikin littattafansa, wanda littafi mafi sauƙin nema shine wannan a Alfurqan baina awliya'ir Rahmani wa awliya'ish Shaitan na shi Ibn Taymiyyah al-Harrani. Yayi magana akan karama na waliyi da abin da ma ba karama na waliyi ba, ta yanda mutum zai yi mu'amala da aljani. Shin kawai da an ce mutum na mu'amala da aljani ya zama boka? Da an ce mutum yana mu'amala da aljani ya zama shirki? Da an ce mutum yana mu'amala da aljani ya zama kafiri? Kamar yanda suke fassara haka, suke mai da tafiyar a matsayin kafirci ko na makamancin wannan. To za mu ji shi ta hanyar fahimta da dalili daga bakin malaminsu. A nan wannan littafi na shi Ibn Taymiyyah al-Harrani ya yi magana akan yanda ake yin mu'amala da aljanu, kuma ba da sunan wani abu ba, da sunan karama ko kuma suna na wulaya. A cikin wannan littafi, kamar yadda muka faɗa, a mai suna Alfurkan Baina Auliya'ir Rahmani wa Auliya'ish Shaitan, wanda ke hannuna, wanda akwai sharhin ɗaya daga cikin babban malamin su, Al'allama Salih Ali Sheikh, wanda idan mutum ya buɗo shafi na 270, ai na 207.
Zaka ga yayi magana akan aljanu da kuma umurtan aljani ya je wani abu. Amma tun daga shafi na 206 za mu ji abin da Ibn Taymiyyah al-Harrani yana cewa: wal maqsud huna annal jinna ma'al insi ala ahwalin. Abin da yake so yi bayani, mu'amala tsakanin aljani da mutum, kamar yadda shi ke cewa zan tura ko kuma za mu nemi aljanu su je su yi kaza. Shin haka ya yiwu? Sannan idan an yi haka, menene hukuncinsa? Domin suna cewa to mu ai ba mu karyata yiwuwan haka ba, amma hukuncin haka kafirci ne. To shin za mu ji wannan kafirci ne ko ilimi ne daga cikin littattafansu, ba tare da mun koma ummahatul kutubi na malamai ba, kamar yadda mun san malamai ijma'in su ba su inkarin wannan. To daga nan yake cewa: faman kana min al-insi ya'muru al-jinna bima amara Allah bihi rasulahu min ibadati Allah wahdahu wa ta'ati nabiyhi wa ya'muru al-insa bidhalika, fa hadha min afdali awliya Allah ta'ala. Yake cewa, inji Ibn Taymiyyah al-Harrani, faman kana min al-insi, duk wanda a cikin mutane aka same shi, ya'muru al-jinna, yana umarci aljani, bima amara Allah bihi, da abin da Allah ya umarni da shi, kamar yadda aka umarce su da yin ɗaukan ahadi na istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Wannan dukkaninsu umarni ne daga Allah qat'an, babu jayayya. To wannan umarni da aka yi musu, in ji Ibn Taymiyyah, sai ce duk wanda kuka same shi yana umurtan aljanu da irin wa'innan abin da Allah ya umarci manzon Allah da shi, min ibadatillahi, na ibad bautan Ubangiji, wahdahu, shi kadai, wa da'ati nabiyihi, da biyayya wa annabinsa Annabi Muhammadu, wa ya'mural insa, sannan kuma yana umurtan mutane, bizalika, kamar yadda umarni aljanu, kuma zai saka mutane ma suna yin wannan istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. Ibn Taymiyyah yake cewa fa haza min afdali awliya illahi ta'ala, wannan yana daga cikin mafi girma a waliyan Allah, wanda zai iya sa aljanu su yi salati, ko ya sa aljanu su yi istighfari, ko ya sa aljanu su na la ilaha illallah. Wa huwa fi dhalika min khulafa'ir rasuli wa nuwabihi. Idan an samu malamin da yake umurtan aljanu da irin wannan, ya ce wannan ya daga cikin khalifofin Annabi Muhammadu, sannan ya daga cikin na'iban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine nukɗa na farko na maganar cewa a ba wa aljani yin istighfari da salatin annabi la ilaha. Wannan, inji Ibn Taymiyyah, wanda yi wannan ya zamo khalifan manzon Allah, ya zamo wakilin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sannan sai ke cewa wa man kana yasta'milu aljinna fi umurin mubahatin lahu. To shehu wannan ba cewa yayi mutum yayi istighfari ba, a'a, shehi ya ce za mu nemi aljani su je su yi abin da ya halatta a yi, misali wani irin biyan bukatan mu misali. Menene hukuncin wannan? Sai ke cewa duk wanda yasta'milul jin, yake aiki da aljanu, fi umurin mubahatin lahu, cikin al'amuran da sun halatta a yi a musulunci, fa huwa kaman ista'mala al-insa fi umurin mubahatin lahu. Ɗaya yake da gwamnati da ta ɗauki sojoji ta ce ku je ku yaƙi a Sambisa. Ɗaya yake da wanda yake ɗebi ko dugo ya ce ku je ku min gini. Idan mutum ya saka aljanu suka masa aiki irin wannan aikin, in ji Ibn Taymiyya, ya ce ɗaya yake da wanda da ɗaya yake da umurtan mutum. Babu maganan kafirci a cikinsa, babu maganan shirka a cikinsa. Domin ranar da muka yi karatu ita ce tambaya ta ƙarshe da na so na amsa, sai ya zamo wannan amsan bata samu ta fito ba. Shi yasa muke farawa da wannan tambayan, domin yanzu a nan suka koma suka makalkale, sun ga cewa tabbas mun tabbatar musu cewa akwai aljanu mutane, ai akwai aljanu wanda suke waliyai, akwai aljanu wa'inda suke 'yan ɗariƙa, akwai aljanu da kowane irin mabambantan cikinsu, kamar yadda suka faɗa da nassin Alƙur'ani, ba abun mamaki bane. Sai suka fake a wajen cewa to yaya za a yi a umurci aljani, a ce aljani ka je ka yi kaza, wannan aiki ne na bokaye. Wannan ma muka ce ba aikin bokaye bane, littattafan ku ne ba ku karanta ba, wajen malaman ku ne ba ku koma ba. Shi yasa Ibn Taymiyyah ke cewa wa man kana yasta'milu jinna fi umurin mubahatin lahu, duk wanda yake neman aikin aljanu ya umurce su cikin abin da ya halatta masa, fa huwa kaman ista'mala al-insa fi umurin mubahatin lahu, ɗaya yake da wanda ya sa mutane su je su yi irin wannan aikin, inji Ibn Taymiyyah. Wa hadha ka an ya'murahum bima yajibu alaihim wa yanhahum amma hurrima alaihim. Yace misalin wannan kaman mutum ya umurci aljanu da abin da ya wajaba a gare su na isar da sallah da ibada ko wani abu, wa yanhahum amma hurrima alaihim, ko ya hana su akan abin da aka haramta musu, wa yasta'milahum fi mubahatin lahu, sannan sai ya ƙara musu da abin da yake halal ne, ka sa aljanu su je su maka wani aiki wanda yake ja'izi ne, bai zama saban Allah ba. Yace wannan abin da kai kayi daidai. Fa yakunu bi manzilatil muluki alladhina yaf'aluna misla zalik. Idan mutum yayi haka, ba kafiri ake ce masa ba ko arni, ɗaya yake Da sarakunan da suka yi irin wayannan abun. Wa'inne sarakunan yake nufi? Ibn Taymiyyah ya ce ɗaya yake da misalin Sayyidina Annabi Sulaiman, ɗaya yake da Sayyidina Annabi, Sayyidina Rasulullah sallama, na cewa kai umurnin aljani, aljani ya je wani abu, kamar yadda mun jima muna kawowa a kissan nan na Mis'ar, wanda Ibn Taymiyyah ya ka a cikin littafinsa mai suna Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul, wanda aljani ya je ya kashe aljani saboda aljanin ya zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Aka samu ɗaya daga cikin aljani wanda ya je shi ya kashe wannan Mis'ar ɗin. Wannan bayani Ibn Taymiyyah sai ke cewa in an samu wani shehi yayi wannan abin da ya ja'izi ne, daidai ne. Da wannan mai sharhi ya tashi, shi wannan wanda ake ce mishi Salih Ali Sheikh, sai ya kara da jawabi, sai ya yi namira, sai ya sauka ƙasa, sai ce haza in iza kana sahihan, yani kad ya'muruhum wa yanhahum misla ma asala Sulaiman alayhi salam, kullu malakin ya'muru wa yanha, idza kana fa haza yakunu bi manzilati al-muluki laysa bi manzilati al-muhtaj ma yakhruju an hadha al-qasm. Sai ke cewa huwa ya'muruhum wa yanhahum li'annahu kal maliki alaihim awamir kasiratin yadkhulu dimnuha al-amru wal wajib kadhalika inda sai ce idza kana ya'muruhum, idan mutun yana umurtan aljanu. Sai ce me ake nufi da cewa idan mutum yana umurtan aljanu? Sai ya ce man kana ista'malahum fi amrin mubahin, duk wanda ya sa aljanu ya ce ku je ku yi min abin da ya halatta. Misali daga ce abin da ya halatta wanda zaka iya ɗaukan mutane su je su maka haya, kamar aje a ce su wa'innan aljanu su shiga jeji, idan sun shiga jeji su kama misali yan kidnapping, wannan ya halatta. Kamar yadda da ka iya tura mutum, in ji Ibn Taymiya ce ɗaya yake, in dai ka tura mutum ya je kama ɗan kidnapping laifi ne, to tura aljani ma ya je kama ɗan kidnapping laifi ne. Amma idan cewa tura mutum ya je ya kama ɗan kidnapping ba laifi ba ne, Ibn Taymiya ce to haka tura aljani bai zamo laifi ba, in ji Ibn Taymiyyah al-Harrani. Sai dai idan kai baka yadda ba, to fito ka hada da Ibn Taymiyyah, ya zama shi ma kansa ya tafu, ya zama cewa shi kuma bara a ce shekaru ba, tunda bai kai wa ina dan shekarun ba, sai a ce gwabrantaka ne, saboda ya jima bai yi aure ba, shi yasa hala yake irin wannan maganganun. Idan da ka iya taba magana a wani waje, to ka duba bakinka ka mata linzami, zaka ji wani wajen ma za a baka amsa. To a irin wannan maganan da yake faɗi yake cewa wa huwa ma'a haza ya'muruhum wa yanhahum bima yajma alaihim fa huwa kal malaki. Abinda Ibn Taymiyyah yake nufi, idan mutum yana iya umurtan aljanu ya sa su su yi a nan, su bari a can, su yi a nan, amma abin da yake ba haramun ba, Ibn Taymiyyah yake cewa wannan abun ɗaya kake da sarki, baka da laifin komai, umurni ne kawai kake wa na ƙasa da kai. Saka to idan har za a umurci aljanu a ce su je su kama mai zagin waliyai, dama ya halatta a musulunci ma, da gwamnati na musulunci, mai zagin waliyai za a kama shi, za a hukunta shi, domin kada ya sauko da bala'i idan Ubangiji ya fushi. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, za ta iya mamaye musulmi, sai a ɗauki mataki akan wannan lamarin. To irin wa'innan shine bayanin da shi Ibn Taymiyyah al-Harrani yayi da kansa, wanda a cikin wannan littafi yayi magana mai faɗi, wanda ƙarshe yake cewa wa haza iza qaddara annahu min awliya illahi ta'ala, idan wanda yayi wannan abun ana masa kyakkyawan zato daga cikin waliyan Allah ne, fagayatuhu an yakuna fi umumi awliya illahi. Amma sai ya zamo shi kullun a ce wannan waliyi ne, amma sai kullun aikinsa shine sa aljanu su masa gini, ya sa aljanu su kama mai laifi, ya sa aljanu su bayyana sata, ya sa aljanu su biya wani buƙata wanda yake ja'izi ne. Ibn Taymiyyah yake cewa wannan to bai zamo manyan waliyai ba. Sai ce fi umumi awliya illahi, ya daga cikin gama garin waliyai ne. Amma bari ku ga wani irin bata magana. Sai ya ce mislun nabiyil maliki ma'al abdir rasuli, misalin annabi mai mulki ko kuma bawa manzo, kaman Suleiman da Yusufu tare da Ibrahim da Musa da Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gabaki ɗayansu. Sai ke cewa mai tura aljanu su yi abin da yake ja'izi, wannan daidai yake, yana daidai da irin wa'innan wanda kuka ji mun ambaci sunan su na daga cikin annabawa, duk da cewa a cikin maganarsa akwai su'ul adabi, amma kaji abin da Ibn Taymiyyah al-Harrani yake faɗi. To amma abin da zai ƙara buta garanti yau, sai gashi malamin nasu a rubutun da yake yi, shi Ali Sheikh, ya fara magana wanda yake nuna cewa lallai aljanu ba wai maganan aljanu musulmi ba kawai ba, a'a, ana samun aljanu daban-daban, wanda har ya tabbatar da cewa yan bid'a a nufinsa kuma da ya ce yan bid'a yana nufin yan ɗariƙa. Yau gashi daga bakin malamin su, ba shehi ba, muna ta wani maganan cewa shehi ya ce shi ya ce, a malamin su Ali Sheikh, gashi nan a cikin littafin nan na Al-Furqan baina awliya'ir Rahmani wa awliya'ish Shaitan na Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, wanda wannan Ibn Taymiyyah almajirinsa da kansa ya tabbatar da cewa akwai aljanu 'yan ɗariƙa. Gashi nan a shafin nan.
Na 290, wanda yake cewa izan faljinnu mukhadabuna bimisli ma khutiba al-insu, dukkanin aljanu an umurce su daidai da irin abin da aka umurci mutane da shi. Idan an ce musulmi yayi sallah, to aljanu ma an umurce su. In an ce kai kaza, su ma an umurce su. Sai ya ce lihaza min aljinni muslimuna, saboda haka aljanu akwai musulmi, wa minhum mushrikuna, a cikin su akwai kafirai. To kar ka tsaya yanan, sai ya ce wa min aljinni yahud, a aljanu akwai Yahudawa, wa nasara, akwai nasara, wa sunna, a cikin su akwai Ahlus sunna, ɗan izala kenan. Wai shi tunda shi dan Ahlus sunna ɗan izala ne, wai a cikin aljanu akwai wa'inda su ma ɗan Ahlus sunna ne. Wa bid'a, a cikin su akwai 'yan ɗariƙa, ila akhirihi, har ƙarshe. Duk wani akida, 'yan shi'a ma ya ce akwai aljanu, in ji malamin su. To ku fito ku karyata wannan malamin da ya faɗi wannan maganan, tunda shi malamin ku ne na garin Saudi Arabia, shi yana da iko ya faɗi abin da ya ga dama tunda Balarabe ne. Amma idan an ce wannan ba malami ba ne na Saudi Arabia, ko kuma ba malami ba ne da yake da'awar Wahabiyya, duk abin da ya faɗa yaro ƙarami zai zo ya buɗe bakinsa ya yi rashin kunya yanda ya ga dama, ya zama ba da hujja ba, ba da dalili ba, ba kuma ta hanyar da ya kamata ba. Wannan ya nuna mana cewa halin da muke ciki kenan ya zamo asgaruna la yuwaqqiruna kibarana, wanda su kananu wanda suke suna nan ba su kai komai ba, amma ba su mutunta manya. Amma abin mamaki, wannan a littafi ne suka rubuta, sun tabbatar da cewa su a fahimtar su akwai wato ɗan aljani ɗan izala, akwai aljani ɗan wahabiyya, akwai aljani ɗan boko haramun, akwai aljani ɗan Yahudawa, akwai aljani banasare, wanda har yadda ya ƙara bayyana sai ce kama annal insa fihim zalika, kaman yadda mutane ma ana samun kowane irin ɗabi'a, ya ce haka ake samu a cikin aljanu. Iza ta bayyana haza falil insi ma aljinni kama zikir ahwal. Idan wannan ko ya tabbata, duk wani aqidan da ka gani a cikin mutane, ya ce akwai shi aljanu, in ji malamin su. Duk aqidan da ka ji a cikin mutane akwai shi aljanu. Yana so ya tabbatar da cewa shi ma yana da almajirai aljanu ne. Wannan yasa abun mamaki, sai ga wani ɗaya daga cikin malamansu wanda ana ce mishi Bello Yabo, kawai sai na yi kicibus da bidiyonsa, shi ma yana faɗin wannan maganar akan cewa lallai akan wannan ne matafiyarsu yake. Amma bari mu ji daga cikin jawabansa kafin nan mu ci gaba da wannan karatun da muke yi.
Hutun azumi da sallah, muna cikin tafsirin Suratul Ahqaf, wadda bayani ya gabata, wannan sura makiyya ce. Musulunci tabbatar da kadaituwar Allah Tabaraka wa ta'ala da cikar ikonsa, sannan da tabbatar da annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da kuma tabbatar da zaman Alqur'ani littafin Allah. To bancin wannan sura ta Ahqaf tana karawa da nuna cewa masu wa'azi ana samun su cikin mutane kuma ana samun su cikin aljanna. Masu wa'azi, yadda ba ga su Bello ya nan mutane masu wa'azi, to haka har cikin aljannu akwai masu wa'azi. Don haka ashe shehi da ya ce suna da aljannu, inda ya ce akwai aljannu masu wa'azi, ba wani ɗan izala da zai musanta mai. Amma cewa aljannu 'yan Tijjaniya kuma, shi ma dai babu mamaki, tunda ya ce kunna ɗara'ika ƙidada.
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون.
Aljannu ke magana, sun ka cewa anna minnal muslimun, daga cikin mu mu aljannu akwai musulmi. Wanda shi ma dai babu mamaki, tunda ya ce kunna ɗara'ika ƙidada.
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون.
Aljannu ke magana, sun ka cewa anna minnal muslimun, daga cikin mu mu aljannu akwai musulmi, wa minnal qasituna, kuma daga cikin mu akwai karkatattu, sabanin musulmi kenan kafin rai. Fa ammal qasituna
فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Sai sun ka ce fa man aslama, duk wanda ya musulunta ya bi dokokin Allah, fa wallahi ka taharrar rashada, waɗannan sun yi kirda don shari'a. Allah ka sanya mu cikin musulmi. Yace wa ammal qasituna.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
To amma karkatattun kafin ran waɗanda sun haƙi musulunta daga cikin aljannu da ma mutane, fakanu li jahannama haɗaba, waɗannan sun kasance yayi waɗanda ake kunna wutar jahannama da su. Itace gumagumai, ka san yanzu a kunna wuta ba yayi ake samuwa ba a kunna wuta da shi, to waɗannan su ne yayi na wutar jahannama. Allah ya kare mu.
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا
Daban-daban. Akwai musulmi daga wani wuri sun ka ce wa anna minna salihuna, lalle daga cikin mu mu aljannu akwai na kirki. Lalle daga cikin mu mu aljannu akwai na kirki, akwai salihai, Allah ya sanya mu cikin salihai. Wa minna duna zalika, kuma daga cikin mu akwai wanda ba salihai ba, mutanen banza kenan. Kunna ɗara'iqa ƙidada, mun kasance ɗariƙoƙi daban-daban. Ashe kenan kamar yadda mutane suke ɗariƙoƙi daban-daban, akwai musulmi daga cikin mutane, akwai yahudu, akwai kirista, akwai pagan. Ko cikin musulmi akwai ɗan izala, akwai ɗan salafiya, akwai ɗan, ko cikin musulmi akwai ɗan izala, akwai ɗan salafiya, akwai ɗan tijjaniya, akwai ɗan shi'a. Haka aljannu suke. Haka ni ban ga abinci ce ku ce in dattijo ya ce suna da aljannu biliyan 3 ba. Kuma musamman aikin
Bari mu sake jin abin da Bello ya faɗa.
Su rinka kariya 'yan
Bari mu sake ji.
Mutanen banza kenan. Kunna ɗara'iqa ƙidada, mun kasance ɗariƙoƙi daban-daban. Ashe kenan kamar yadda mutane suke ɗariƙoƙi daban-daban, akwai musulmi daga cikin mutane, akwai yahudu, akwai kirista, akwai pagan. Ko cikin musulmi akwai ɗan izala, akwai ɗan salafiya, akwai ɗan tijjaniya, akwai ɗan shi'a. Haka aljannu suke. Ce in dattijo ya ce suna da aljannu biliyan 3 ba. Kuma musamman aikin da ya ce zai sa. Ashe kenan kamar yadda mutane suke ɗariƙoƙi daban-daban, akwai musulmi daga cikin mutane, akwai yahudu, akwai kirista, akwai pagan. Ko cikin musulmi akwai ɗan izala, akwai ɗan salafiya, akwai ɗan tijjaniya, akwai ɗan shi'a. Haka aljannu suke. Haka ni ban ga abinci ce ku ce in dattijo ya ce suna da aljannu biliyan 3 ba.
To da Allah 'yan uwa, kuna ji abin da shi wannan yanzu yake faɗi. Shi wannan fa abin da yake faɗi kenan, da ke malami ne na wahabiyya, kaji shi yana da iko ya faɗa. Shi yasa abin da yasa da ni ban cika son muna warware magana irin wa'innan ba, mun fi son mu karkata zuwa ga abin da ya shafi amfanar da al'umma kai tsaye. Duk wani mai haushi a bassa haushinsa zai ta yi, ba abin da zai amfani, domin ita wato rana tana sama, tafiyar ta ba abin da zai dakatar da shi na haushin karnuka. To amma sai ya zamto wato yanci ake so a cire wa malamai. Idan malami bayi ƙungiya kaza, to duk abin da zai faɗa ko Allah ɗaya zai ce sai an kama yatsansa an karya da ƙarfin tsiya. Balle kuma ya zamto an zo nan gaba, idan yanzu aka yi shiru, to nan gaba ba san ya za a yi ba. Bari dai mu ji maganan aljanun nan dai bai ci gaba da yi tukunna. Wannan na karanto a littafi, wani zai iya cewa ban fassara daidai ba. To ina tunanin shi Bello Yabo ba ma littafin ya karanta ba, amma yana da iko, an yanka mai tikiti, zai faɗi abin da ya ga dama. Na'am, bari mu ji abin da yake faɗi. Na'am.
Ashe kenan kamar yadda mutane suke ɗariƙoƙi daban-daban, akwai musulmi daga cikin mutane, akwai yahudu, akwai kirista, akwai pagan. Ko cikin musulmi akwai ɗan izala, akwai ɗan salafiya, akwai ɗan tijjaniya, akwai ɗan shi'a. Haka aljannu suke. Haka ni ban ga abinci ce ku ce in dattijo ya ce suna da aljannu biliyan 3 ba. Kuma musamman aikin da ya ce zai sa aljanna, ya ce zai sa su rinka kariya 'yan tijjaniya a basatar su. Na aiki alheri ne yasa kaga an rage ai. A bari mu 'yan izala mu da bamu da aljannu a rinka satan mu. To mu kuma annabin mu ya bamu addu'o'i.
To yanzu alhamdulillah, abin da ya sa muka kawo wannan maganar ba wai misali ko don cewa yayi magana ne wanda a cikinsa akwai ilimi ba, amma a cikin maganarsa akwai hankali. Maganarsa akwai hankali, kuma mu a gare mu maganarsa ba hujja ba ce, sai dai zai zama hujja ne ga wa'inda suke rawan kafa, irin wa'inda ake saka su, su ba su san ma daga ina ake saka su ba. Misali kawai mutum ya yi magana, ya zo yi ta magana yadda ya ga dama, ya yi haushi irin na karnuka. Kai kawai ka ji a wani tsallake ana haushin kare, kai ma kawai ka fara haushin kare, wow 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 wow. To akwai wa'inda su fa kwangila suke yi, ba fahimtar addini a gaban su ba, kwangila suke yi. Kai bai kamata idan ka ji wani yayi magana na rashin hankali kai ma ka je kai ba. Saka to wannan yan uwa abin da muke faɗi shine da mun so mu isu da kawo littattafai, to amma iya wannan maganar Bello Yabo, yan uwa, ya bayyana muku karar cewa wato wannan abin rashin adalci ne da rashin albarka na wasu daga cikin yara da aka turo su su yi maganganu, su yi ta maganganu na ɓatanci don su rusa maganar fahimtar ɗarikar Tijaniya, su ɓata ta a fuskan mutane, su ci mutuncin shehi kasancewarsa kakanninsu ne ko wani makamancin wannan. To wannan yasa muka ce za mu ɗebo a littattafai mu karanta, kowa ya gani tare da fahimta. Yanzu dai gashi anan Malamin su daga Saudiya ya faɗa, ga anan malamin su daga Najeriya, duka sun faɗa cewa aljanu akwai 'yan izala, an aljanu 'yan ahlus sunna kuma ma biliyan 2 ma su a ganin su sun yi kaɗan saboda yawan su. To saka wannan abin da muke faɗi shine, idan ka shigo gari baka san yaya ne hanyar baka, saurari daka, domin in an yi dakan la'alla ka gane da ka sa gaban ka. Saka wa'innan suna nan daban-daban, amma abin da muke so mu ƙara daddalewa a wannan matsalar kafin fa mu shiga mu dinga kawo aljanu 'yan izala ɗin, har yanzu ba mu je kan maudu'in mu ba. Wannan kaman wani shimfiɗa muke yi, turgaɗa ne muke ɗaura wannan maudu'in da mu zo mu isar da shi saƙon. Akwai maganar da muka ƙara yi a cikin farko, shine maganan al-isti'anatu bil jin, wanda duk da shi Bello Yabo yayi ƙoƙari a yanzu da yake cewa da a iya neman taimakon aljanu, amma su wa'incan, kaman yadda aka samu shi wancan na Gombe cewa yayi su ba ruwansu da wani magana, in har su ba damuwansu ma aljanun bane. Lokacin mun zo mun yi karatu, sun saurari karatun, sun gane wannan karatun katafila ne, duk abin da ya sha gabanta za ta baje shi. Sai suka ce to yanzu abin da ya kamata shine su riƙe wani waje, wannan wajen shine yaya za a yi a ce za a nemi taimakon aljani. Ba su yadda da wannan abun ba, haramun ne sam, ba su yadda ba. Sai gashi Malam Ibn Taymiyyah al-Harrani a littafin nan yayi bayani mai faɗi, wanda idan ka tafi wasu daga cikin littattafansa wanda suna nan kaca-kaca, wanda yayi bayani akan wannan matsala, akan cewa za a nemi taimakon aljani din, kamar yadda mun karanta a cikin fatawa, alfatawa mujalladi na 3, mun karanto a cikin wancan karatunmu, wanda da kansa yake cewa daga cikin mutane akwai wanda ya san aljanu sun san sa, kamar yadda yake faɗin cewa wa minan nasi man kallamahum wa kallamuhu wa minan nasi man ya'muruhum wa yanhahum wa yatasarrafu fihim wa hadha yakunu salihina wa ghayri salihina. A mutane akwai wanda yake umarni wa aljanu ya sa su su yi kuma su bari, ya sa su su je su aikata wani abu, ya ce wannan kuma waliyi ne wanda ya wannan abin, waliyi, in ji Ibn Taymiyyah al-Harrani. To kai wanda kake so kai magana, waye kai? Daga cikin jawabin da yake sai yake cewa wa kazalika ma jara walau zakartu ma jara li wa li ashabi ma'ahum la dalal kidabu. Da zan yi bayanin irin ayyukan da na dinga sa aljanu, na dinga ce aljanu ku je ku yi kaza, da irin abin da ya faru tsakanin da aljanu, yace da na cika takardu, in ji Ibn Taymiyyah al-Harrani. Sai yake cewa wa kazalika ma jara li gairina, wasu mu ma haka ya faru da su a sha'anin aljanu, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Amma wannan ba shine asalin abin da yanzu muke so mu kafa magana a cikinsa ba. Daga ciki a wannan littafi shi wannan Ali Sheikh Salih Ali Sheikh ya ƙara bayani, yake cewa tun da to kowane firka suna da aljanu, shaidanu suna da aljanu, kafirai suna da shi, yan izala suna da shi, musulmai suna da shi, kowa yana da nashi aljanun. Sai ya ce to akwai bayanin da ya kamata mu ƙara a fahimce shi. Wani bayani ne? Sai ya ce wannan maganar shine yana da kyau ku san mu'amala da aljanu ya kasu kashi kashi. Kashin nan shine kashi guda uku. Kashi na farko, akmalu hadhihi al-ahwali annahu idza alima al-insiyyu bil jinni fa innahu yakunu fi maqami warasatil anbiya'i. Idan har mutum ya san aljani sannan kuma zai umarni aljanin, yace to yana kan muƙamin annabawa ne. A muƙamin annaba zaka umarni aljanu, ka sa su su je su yi su dawo, kuma ka umarce su kai sa su yi su je su dawo. Sai ya ce annahu ya'muruhu wa yanhahu, ya'muruhu bi da'ati llahi wa yanhahu amma siyati llahi, kama yasul libadi ahli ilmi idza qara'u ala ahadin wa kallamahum al-jinni alladhi yakunu mutalabbisan bil insi, fa innahu idza nadaka fa innahum ya'lamunahu yu'allimunahu bit tauhid wa yanhawnahu an ash-shirki wa ya'murunahu bil ihsani wa yanhawnahu an ta'addi wa zulmi kaza kaza kaza. Wannan magana ne akan umurtan aljanu. Na biyu, wal halu saniya anna al-insiyya kad yahtaju ila jinniyin fi amrin mubahin. Yace mutum zai iya buƙatan umarnin aljanu akan abin da yake ya halatta, kamar yadda shi wannan wato Bello Yabo, Allah ya saka masa alkhairi, anan yake cewa ja'izi ne za a je a yi. To anan sai yake cewa ai dan mutum zai iya umurtan aljanu su je su yi abin da yake ya halatta, ba da kuma sunan boka ba, a'a, da umarni wancan, amma mukamin annabawa. Kamar yadda idan mun ji jawabin da shi yake cewa tsakaninmu da su babu alkawari na mu nemi su mana wani abu ko mu musu wani abu, kawai dai mun umurce su da yin salati wa annabi da istighfari. Kuma wayannan aljanu ba wai yau na fara jin su ba, yace tun zamanin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗi cewa Allah ya hore mini mutane da aljanu, kuma na musuluntar da su daga cikin mutane, na musuluntar da su daga cikin aljanu. Amma wannan abin sai ya zamo abin zalunci.
Sabida menene? Wanda yayi magana ba shi da yanci, sai wa'inda su ne 'ya'yan zamani suna da daman su faɗi abin da suka ga dama. To wannan ne yasa muka ce bari mu yi wannan wato cin baki ma wannan zaren. To wannan jawabi ya ce na uku daga ciki shine wa haza la haraja annahu yastaqdimu al-insiyyu al-jinniyya. Gashi nan shafi na 210 ya ce babu mamaki, babu kuma bakin ciki, babu laifi, mutum zai iya umurtan aljanu ya je ce su je su yi kaza idza ihtaja ilayhi fi amrin mubahin, idan ya ga buƙaci wannan abin cikin al'amari. Kai ƙarshe ma har ya buga magana ya ce Ibn Taymiya yana cewa wa man kana yastaqdimu al-jinna fi umurin mubahatin, ya'ni idza arada lahu al-jinniyya jinniyu ista'malahu fi amrin mubahin, har ƙarshen magana. So wannan magana ne wanda yake yana da faɗi. Maganar a zo a samu aljani a umurce shi, kamar yadda jawabin shehi da yayi akan cewa za a je a umurci aljani a sa shi su je su yi kaza, wannan ja'izi ne a musulunci, kuma ja'izi ne a wajen malaman wahabiyawa. Jahilai ne wanda ba su yi karatu ba, ko kuma masu shishigi ko masu son zuciya suke yin rigayi malam masallaci su yi magana ba tare da ilimi ba. Idan ta zo ta kwaɓe musu sai su zo su rasa yanda za su yi. Wannan shine matsalar da ke faruwa. Saka umarni abin da muke faɗi shine Allah yana gaya mana cewa wala takfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullun ulaika kana anhu mas'ula. Allah ya ce kada ka bibi abin da baka da ilimi. Idan ka ji an faɗi magana, kar ka fito kai ne sarkin raddi, kawai wannan magana zan yi magana. A'a, ba haka ake ba. Ka bi abun a hankali, ya tsari. Wannan malami da yi wannan maganar malami ne, la'alla akwai abin da ya sani wanda ban sani ba, je ka bincika. Wannan shine adalci. Idan ka bincika, in ma baka samu dalili a wajensa ba, za ka iya samu a gidanku malamin ka ya gamsar da kai. To amma kai baka da malami, kai da ma ka tashi ne kawai magana komi ya an yi tashanci. To wannan shi ke lalata addinin musulunci, yake kawo mana karan tseko, ba mu da tsari, saboda wa'innan wanda su suka yi shiga wa addinin musulunci ta katanga. Allah ya tsare mu. To wannan abin da yake anan shine ƴan uwa, ga nan bayanin Ibn Taymiyyah al-Harrani wanda an tambaye shi akan cewa shin ya halatta musulmi ya nemi taimakon aljani, wanda wannan ma abu ne ya wuce. Abin da za mu kawo a nan yanzu shine ba neman taimakon aljani ba ƴan uwa. Abin mamaki, Ibn Taymiyyah da irin fatawar da yake bayarwa sun halatta cewa namiji, mutum yanzu namiji wanda bai da aure zai iya kiran aljani ya zama masa mata ya sadu da shi. Saduwa tsakanin namiji ɗan adam mutum da mace ɗan mace aljana, a haɗu a yi mu'amala irin na jinsi na ɗan adam, wanda wannan akwai abin mamaki. Mace wacce take aljana ta zo a sifan mace, ta zo ta sadu da mutum namiji, aljani da mutum, su dunkule su biya wa junansu buƙata. Wannan yana nan fa a cikin littafin wahabiyya, wanda gashi nan da muryan malamansu yanda yake nuna cewa ana iya jima'i tsakani, wanda ga wannan jawabi da tsayinsa insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى ستكون هناك حلقات. وللأسف عرضه يقول أوقفوا هؤلاء وهذا وهذا، أو من يجهل مما وقع من بعض طلبة المقطع
من الجن، من الجن.
Wannan ga babban malami mufti a wanda ake ce mishi Usaimin yana umarni da maganar ya halatta a sadu tsakanin mace da namiji, kuma wato aljani da wanda yake ba aljani ba.
وأما كون الجن يجامعون هذا دل عليه القرآن، لم يطلب إنس قبلهم ولا جان. لكن الكلام على أنه هل يمكن أن الإنس يجامع الجنية أو بالعكس، هذا بالحقيقة محل نظر إلى ذلك، لكني ما رأيت في كلام أهل العلم أنثى من
Ga nan magana.
أترككم الآن مع المقطع وتسمعون، وتنتهي هذه الحلقة بهذه المقطع بإذن الله تعالى إلى حلقات قادمة.
Wanda a cikin karatun da yake da littafinsa wai alƙawlul mufid, mutum namiji zai iya jima'i da aljani
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وقوله برجال من الجن يستفاد من هذا أن للجن رجالا.
da aljana. Gashi nan.
أولا لهم رجال، نعم، ولهم إناث، ولهم إناث. وربما يجامع الرجل منهم الأنثى من بني آدم، ربما يجامع الأنثى من بني آدم، والعكس بالعكس، ربما يجامع الذكر من بني آدم أنثى من الجن.
To ana abin da yake faɗa, tambayan da suka masa, hal yumkin an yi jami'al jinniyu al'insiya, ya halatta shin zai yiwu a ce mutum namiji ya kwanta da mace aljana?
Ko kuma aljani ya zo ya danna mace ya biya mata buƙata har a haihu. Abin mamaki, wai sai yake cewa ya halatta. Kaga wannan yana maka cewa akwai wayanda ma suna ma jayayya da mu ba su ma san 'ya'yan aljanu ba ne a cikin Izala, suna nan kamar yadda malamin nan ya faɗa, yace ya halatta, yace yumkin wannan in dalla ala shay'in yadullu ala anna fil jinni rijal. Kuma yace idan wannan abin da yake nuna maka cewa a aljanu akwai maza, kuma suna sha'awar mata mutane, kuma suna zuwa su yi zina da su, sannan kuma maza mu suna sha'awar aljanu maza, a aljanu mata su yi zina da su. Mutumin da ana maganan ma ba a ganin aljanu yanzu, maganan ma a wulaya ma haramun ne, ba zai yi ba. Ku kuma gashi a littafin ku ana cewa har jima'i ana yi tsakanin aljani namiji da mace musulma, ko kuma mace ko ma wata iri ne dai, sannan kuma tsakanin aljani aljana mace da mutum namiji su yi zina, su yi jima'i saboda sha'awan junansu. Wannan akwai abin mamaki. Wal aksu bil aksi, wai ma'ana yanda namiji bai iya dirawa mace, haka na mace za ta iya dirawa namiji. Haka sannan yanda mutum zai ga aljana ya fyaɗe ta, haka shi ma aljani zai ga mace ya fyaɗe ta, kuma su yi zina. Wannan gashi nan da muryarsa da littafinsa Alƙaulul Mufid ala Kitabit Tauhid, wanda Fadilatul Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin. Wannan dukka fana nan a cikin littafin Wahabiyya, amma an rufe shi, shi shafaffai da mai ne, ba yanda za a yi mu zo makaranta. Saka wannan yasa muka fito da ɗan irin wannan kaɗan kaɗan, ƴan uwa, kaɗan kaɗan, don muna karantawa ƴan uwa su fahimci cewa abin nan da ake yin sa fa da ilimi ake yin sa da fahimta. Kada ku ji ana yin magana ku je kuna zakulowa. Mu ko za mu yi ta fito da irin wa'innan ilimin, suna nan daban-daban. Daga cikin abin da za mu yi, ba za mu koma kawai ga kawo abin da yake cikin ko murya ko wani abu ba. Ga nan littafi Ibn Taymiyyah al-Harrani yana magana da kansa, za ku ji asalin aljanu, da ku ji yadda aljanu suke. Mu koma cikin littafi na Alfatawa na Ibn Taymiyyah al-Harrani, ko kuma mu tsallake wannan littafi. Ibn Taymiyyah al-Harrani, idan ka duba a cikin littafin nan Aljawab sahih liman baddala din al-masih, wanda yayi mujalladi na biyu, shafi na 324, Ibn Taymiyyah al-Harrani me yake faɗi? Walihaza yatamassalu liman yastaghisu minan nasara. Lokacin da muke karatu mu na farko, na zo na kawo wannan abin na highlighting, suka dinga tambaya, "Sarki Zaki, ka tambaya mana a wani shafi ne wannan karatun yake." Da na faɗa zuwa yanzu, da kajo sun zo sun hau sun yi ta murɗa karatun, sun yi ta wato rashin fahimta, su ja larabcin ba daidai ba, su yi rashin kunya, sai abin da suka ga dama. Amma da nake faɗa, har yau ba ku ji wani malami ya ɗauko ba har yau. To yanzu gashi na zo da littafi ɗaya daga ciki, za mu haska littafi biyu akan wannan matsalar. Ibn Taymiyya ba wai ya umarci aljani ba, a'a, akan ce ya Ibn Taymiyya, aljanu su bayyana kuma su yi aiki a wajen. Ya Ibn Taymiyya, aljanu su bayyana su yi aiki a wajen. Lamarin ba zagi ba ne, ilimi ne. A je a duba karatu tukunna a zo a yi magana kai. Da birin da shi yake cewa shine yake cewa da yake cewa walihadha yatamassalu liman yastaghith minan nasara. Wai hakan nan yana faruwa ga dukkanin wanda yake neman agaza daga cikin nasara, bi Jarjis, fi surati Jurjis, aw bi surati man yastaghisu bihi nasara min akabir dinihim, imma ba'd al batarika wa imma ba'd al mutarina wa imma ba'd al ruhban, wa yatamassalu liman yastaghisu bihi min dullal al muslimin. Abun mamaki, Ibn Taymiyyah ya batar da kansa da kansa, yake bayani yake cewa wai aljanu sukan fito kuru-kuru idan ka kira ɗaya daga cikin manyan nasara Jurjus, ka ce yawa ne ɗaya daga cikin bokayensu, wai aljani sai ya zo maka katoto ya maka aiki. Ko kuma idan ka kira ɗaya daga cikin wasu manyan batsarika ko muɗarina ko kuma ɗaya daga cikin ruhbanawansu, ka kira sunansu, sai su zo su maka aiki. Wai abun mamaki ne, Ibn Taymiyyah sai ke cewa ai haka batattun musulmai ma aljanu sukan fito a siffarsu su zo su yi aiki, batattun musulmi, in ji shi. Bari ku ji bayani. Wa kaza wa imma wa yatamassalu liman yastagisu bihi min dullalil muslimin. Batattun musulmai idan suka ce ya wani, suka yi wasu kiranye kiranye, aljani dai zo karara ya zo ya aiki. Daga me yake cewa? Bi shaykhin min ash-shuyukhi. Aljanu sukan zo a sifofin shehunai su yi aiki, in ji Ibn Taymiyyah al-Harrani. Ba ma a ji a tura su ba aljanu, a su ne za su zo da kansu su zo su yi aikin. Me dalilin sa? Fi surati zalika shay, sukan zo a suran wannan mutumin, kama tamassala li jama'atin Mimman a'rifuhum. Ibn Taymiyyah yake cewa ai aljanu sun jima suna fitowa daga cikin wasu mutane, aljanu sukan fito wa mutane da yawa, mimman a'rifuhum, wanda na san su, fi surati, a surana. Idan mutanen suka ce ya Ibn Taymiyyah ka mana kaza, sai aljani ya zo su ga Ibn Taymiyyah ya zo ya musu aiki, ya ɗauke su ya kai su aikin haji, ya ɗauke su ya da su sama, ya ɗauke su ya da su cikin ruwa, ya kawo musu kuɗi, ya musu kaza dukka. Kuma ya ce ni ne suke gani, in ji shi. Da ya ce ɓatattun musulmi, to kaga almajiran Ibn Taymiyyah ashe batattu ne, yasa suna neman tawassul da Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah kuma yana zuwa yana musu tun a zamanin shi. Amma kuma haramun ne ka ce ya Rasulullahi ba kuma tare da zaka ga wani abu ba. Sai yake cewa fi surati, a cikin sura na aljanu sukan zo su biya buƙata. Kuma in ka kira sunan Ibn Taymiyyah har yanzu aljanu sukan zo a cikin sunansa su biya buƙata. Wa fi surati jama'atin min ash-shuyukh alladhina dhukiru fi dhalika, wai wasu ma daga cikin shehunai, ma'ana shehunai ƴan uwansa kenan, wanda su ma an yi bayanin su akan haka, akan zo a cikin suran su a biya buƙata. Wannan shine shehin Wahabiyawa, aljanu sukan zo a cikin surarsa. A ina ne? Shafi mujalladi na 2, shafi na 324 a cikin littafin nan Aljawabu Sahih, wanda za ku ji wasu sun fara tari wanda da ba su san wannan karatun ba, yanzu mun sako musu ɗan ba akan guda ɗaya. Wannan suna nan kaca-kaca wanda mun ajiye, mun ɓoɓɓoye wasu abubuwan ne wanda mun zaci cewa wato abubuwa ne wanda za a yi su a fili. Amma ka koma wani littafi da Ka'ikut Tafsir na Ibn Taymiyyah al-Harrani, wanda mujalladi na 2 shafi na 143, afwan, a da Ka'ikut Tafsir shi Ibn Taymiyyah ne yana cewa wa ashabul Hallaji. Wannan Ibn Taymiyyah ba wai maganin wai ya tura aljanu ba, tsaban yayi mu'amala da aljanu har ya kai ga aljanun Ibn Taymiyyah idan tsaban yin mu'amala da su aljanun ya kai ga wato yanzu ba shi ba mu'amala yake yi da aljanu ba, a'a, umarni ne ake yi da aljanun su yi, har yana iya gane rubutu. In ka bashi rubutu ma in ya ga Allah zai ce wannan rubutun na aljani wane ne, kaman yayi ihata da dukkanin aljanun duniya. Gashi na cikin littafin yana cewa wa ashabul Hallaji lamma qutila kana yatihim man yaqulu ana al-Hallaju. Wai almajiran Hallaj, Hallaj wani sufi ne wanda yayi magana da harshe na hadara na hakika, wanda wannan magana Ibn Taymiyyah yayi bayanin makamancin irin wannan, ya zama takobi ta yi aiki a kansa idan ka koma cikin Al'ubudiyya. To shi Hallaji da ya rasu, Ibn Taymiyyah sai ce wai almajiransa, wai ya kasance Hallaji yakan zo ma almajiransa, yakan zo masa, fa yarawnahu fi suratihi. Almajiran Hallaju sukan ga Hallaju bayan Hallaju ya mutu a suran Hallaju, inji Ibn Taymiyyah, iyanan kuru-kuru. Wa kazalika shaykhun bi Misra, wani shehi a Misra ma ya mutu. Waye shehin? Ohu, kaga dai Ibn Taymiyyah ya ɓoye nan, ba mu san waye ba, ko shine Allahu alamu. Shi ma aljanu sukan fito a sifansa su kuru-kuru. Kai yuqalu lahu Dasuki, wai akwai wani shehi a Misra wanda ana ce mishi al-Imam Dasuki, wanda wannan karara maganganu ne wanda mu dai ba mu gani a littattafai ba, mu ne sufaye, amma yana kama sunayensu yana faɗin cewa ana kaza ana kaza. Amma bari mu je tunda shi ma faɗa a kansa. Ba da an mata ka an ya atiya ashabahu min jihatihi rasail wa kutub maktuba. Yace almajiransa har ya kai ga cewa kawai ya shiga an rubuta littafi, sukututun littafi katoto, sai a ce musu ai shehu shi ya rubuta, gashi ya kawo muku. Wa rasail, akwai sako, sai a maka sako a wane wane wane, ni shehu kaza Imamu da suki, sai tura maka sako, in ji Ibn Taymiyyah. Bari ku ji ƙarshen magana. Wa rasail maktuba, an yi rubuce rubuce wanda an rubuta aka turo almajiran. Wa arani sadiqun min ashabihi. Abun mamaki, wa'innan fa wajen Ibn Taymiyyah arna ne, kafirai ne, amma duk a tare da su yake kullun, alakan su tare, amintan su tare, abubuwan da mu ba mu gani a littafi ba shi ya sani. Yanda zaka san cewa dan hakika ne number one. Dama haka yake a cikin littattafansa su Al'uqudud Durriya da sauransu, hakika ce karar kowa ya gani. Abun mamaki sai yake cewa wai inji Ibn Taymiyyah, wa arani sadiqun min ashabihi, ɗaya daga cikin magaskatan nutsatsun almajiran al-Imam Dasuki ko kuma al-Hallaju, ɗaya daga cikin su ya zo ya nuna min irin littattafan da Dasuki yake yi bayan yana kabari, ya nuna min irin littattafan da Hallaju yake shi ma bayan ya mutu. Allazi arsalahu, wanda shi da kansa ya turo musu, da kansa ya zo suna ganin shi ya miƙa musu, in ji Ibn Taymiyyah. Sai ke cewa Fara'aituhu bi khattil jinni. Ni da na duba na ga ma jahilai ne. Ai wannan rubutun aljanu ne suka rubuta musu, ba su sani ba. Aljanu ne, rubutun da muke gani a wajen aljanu shine suka kawo musu. Wa qad ra'aytu khattal jinni ghayra marratin. Kar ka ce Ibn Taymiyya ya akai ka gane rubutun aljanu? Ya ce kar ku tambaye ni, ai na jima ni kwararre ne wajen sanin aljanu, har rubutun su in sun yi na gwaigwai ma ina ganewa. Sai da zunzurutun Ibn Taymiyya ya cika ta ko ta ina, ya ji rubutun aljanu, ya ji rubutun gwaigwai, ya haddace komai, in ji Ibn Taymiyya. Allahu akbar, Ibn Taymiyya kenan. Wa qad ra'aytu khattal jinni ghayra marra, na ga rubutun aljanu ba so ɗaya ba. Wa fihi kalamun min kalamil jinni, na haddace maganganu daga cikin maganganun aljanu. Wa zakal mu'taqid kai ya ce abun mamaki, kun ga wannan almajirin wanda ya ce sadiqun min ashabihi din, ya atakidu anna shaykha hayyun, shi a zatansa wannan shehin ne ya rubuta ya kawo masa. Ni kuma ina gani na gane cewa aljanu ne suka rubuta. Sai da zunzurutun ya shiga duniyan aljanu, ya yi rubutu da aljanu, ya yi karatu da aljanu. Wa kana yaqulu in takala summa mata wa kadhalika shay'un akhar, ya dinga kawo labari yanda yake haddace maganganu, ya san maganganun aljanu, ya gane rubutun aljanu. Wannan abin da ya baku mamaki ba iya Ibn Taymiyya ba ne ba. Akwai yanda Ibn Taymiyya yakan shiga cikin aljanu ya je yayi abin da zai yi. Wannan ma ku ji ta, wannan da na faɗa su kaɗai in wani zai iya magana ma akan su zai yi, amma wannan kuma bari ku ji. Ibn Taymiyya kan iya shiga cikin aljanu yayi tabbadan badami da su, yayi abin da zai tukun ya fito ya dawo duniya. Wannan kuma mun bar ta assignment ne ga wanda suke bincike su je su dubo in sun gane. Kamar yadda wannan mun faɗe ta, amma har zuwa kwanan yau sun gagara kawowa. Yau gashi mun zo da ita da kanmu, amma suna nan wajaje daban-daban. To abin da zai ba mu mamaki ba a iya nan ba ne, haka yasa almajiransa irin su Bin Baz suke tunƙaho da suna da almajirai aljanu, suna zama tare da su, suna karantar da su. Wanda wannan a Najeriya ma akwai wanda suka yi wannan itikadin. Bari ku ji ɗaya daga cikin malaman su yana ba da fatawa akan Ibn Taymiyyah, a Sheikh Mashhur yana ba da labari akan almajiran Ibn Taymiyyah aljanu, wato Abi Ishaq al-Yafati yake tambayan ɗaya daga cikin manyan malaman su wanda ake ce mishi Al-Allama Mashhur Ibn Hassan Al Salman, wanda an tambaye shi akan maganar aljanu.
شيخ له يعني طلب من الجن.
Bari ku ji amsan da yake bayarwa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخنا الفاضل بارك الله فيك، هل كان لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله طلب من الجن؟ وهل هذا الكلام صحيح، يعني أن بعض المشايخ لهم يعني طلب من الجن؟
Ya ce shin alkanil Sheikh Islam talaba rahimahullahu talabatun min aljin? Shin Ibn Taymiyyah Allah ya ji kansa yana da almajirai wanda suke daga cikin aljanu? In ji sai yake tambayan ɗaya da malamin su. Gashi nan malamin katotan malami ne, ga malamin da ake tambayan, ga mai tambaya ɗin nan. Sai yake cewa shin Ibn Taymiyyah yana da aljanu da yake karantar da su? Kullum ana gaya mana Ibn Taymiyyah yana da aljanu a ɓoye, karama ce, yana karantar da su. Bari mu ji dai, bari mu ji, karama ce.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخنا الفاضل بارك الله فيك، هل كان لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله طلب من الجن؟ وهل هذا الكلام صحيح، يعني أن بعض المشايخ لهم يعني طلب من الجن يدرسون عليهم ويلقون لهم المحاضرات كالإنس تماما؟
Shin da gaske ne maganan nan?
قرأت شيء من هذا للشيخ مقبل أنه كانت له محاضرة للجن يعني.
To kun ga wannan shi da ke yana ɗan binciken abin ya dame shi. Ibn Taymiyyah yakan je fa ya karantar da aljanu a can, ya je duniyan aljanu ya karantar da su, ya shiga nan ya ce musu ba haka za a yi ba, nan ya ce ba haka za a yi ba, can ba haka za a yi ba, sannan ya fito ya zo mutane tukun ya zo ya zo na karantar da ku. To wannan wasu aljanu ne, wasu aljanu ne. Wannan kaga bayani ya rage na Ibn Taymiyyah, ya zo na ya karantar da su a can, ya je ya yi abu a can. Wannan duk malami ne, shi malami ne, waliyi ne, wannan karamarsa ce. Shine yake cewa na karanta fa a littattafan mu, ba wai na tambaye ka ba ne dan ban sani ba, na karanta, ka ban amsa ka san na karanta, in ka ce ba haka ba ne ka ban dalili. To malamin bari ya ba da amsa da gaske.
الجن يعني.
Bari ku ji amsa. Subhanallah. Bari mu ji amsa.
هل هذا الكلام صحيح شيخنا بارك الله فيك ونفعنا بعلمك؟
موضوع الجن وتلاميذ شيخ الإسلام ابن تيمية أو غيره من الجن بالتحديد على الأعيان فهذا لا يقبل ولا يعرف، لكن لا يبعد أنه إنسان درس فحضر عنده مجموعة من الجن، لا يبعد هذا.
وكان شيخ الإسلام يتوسع في هذا المجال ويخبر بأخبار يعني سمعها منهم. وأنا أرى أن معاملة شيخ الإسلام مع الجن أشبه ما تكون بقضايا الأعيان، وإن كان لا يوجد قضايا الأعيان بعد النبي صلى الله عليه وسلم، لكن المراد أن الرجل والله حسيبه متيقظ، يفهم، مدقق، يعرف ماذا يقول وماذا يعني يصدر منه، بخلاف المتأخرين. ألف الشعراني كتاب عن أسئلة الجان، قال زعم أنه جاءه نفر من الجن وسألوه وأجابهم، وذكر هذه الإجابات، والتفصيل موجود في كتاب فتح المنان على
Aljanu sosai.
على جمع.
Kuma ba abun mamaki ba ne da Ibn Taymiyyah yana da almajirai aljanu, saboda Ibn Taymiyyah yana jin maganganunsu, yana hira da su, yana ba da labaransu, yana kai musu karatuttuka, yana kaza, yana kaza. Shine wai da ya kafa dalilin al-Imam Sha'rani da wasu wasunsu. To irin wayannan abubuwan duk fana cikin littattafai na wahabiyanci. Mu mun kauda kai, mun yi shiru. Wannan abu guda ɗaya ne tak muna so su fito su ba da amsa. Wayannan duka karatuka ne suna nan da yawa, amma a yanzu bari mu tsallake kan Ibn Taymiyyah. Ga ɗaya daga cikin almajirin Ibn Taymiyyah, karka ce kawai Ibn Taymiyyah ne, ai wannan Ibn Taymiyyah ne. Ga sunan kuka da duka malaman da suke ba da fitawa. Ga nan Ibn bin Baz.
أن أحد طلبة الشيخ يدعى عبد الله بن
Shi ma ana tambayar shi.
وأذكر على سبيل المثال أن أحد طلبة الشيخ يدعى عبد الله بن الله الملاحي رحمه الله توفي، يقول: كنت ليلة نائما فأتاني وفد من الجن وحدثوني وحدثتهم، سألوني عن أشياء فأجبتهم، فقلت لهم: متى صمتم رمضان وعلى أي طريقة تصومونه؟
Aljanu
قالوا: نحن عند الشيخ ابن باز في بيته، يوم يجيه اللي شافه، ويوم يامر الشيخ ثبوت الرؤية كنا عنده، عملنا كلام الشيخ. وهكذا يحدثنا عبد الله بن الله رحمه الله. وقريبا من هذا مسألة انتفاع الجن من الشيخ عبد العزيز، حدثني أحد الإخوان الثقات من حفظت كتاب الله وحفظت جملة من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، يقول: كنت أرقى على مريض فكلمني جان من هذا المريض، فقلت له: هل أنت مسلم؟ فقال: كيف تسألني عن الإسلام؟ أنا من فضل الله مسلم وطالب علم. قلت له: لماذا تؤذي هذا المسلم إذن؟ قال: أنا لم آتي أؤذيه، وإنما فيه ناس من الجن الكفرة يؤذونه وجئت حماية له، أما أنا فطالب علم. فقلت له: وأين تطلب العلم؟ قال: اطلبها للشيخ عبد الرحمن. من عبد الرحمن؟ قال: واحد منا يدرسنا. في أي مكان؟ قال: في شعيب الخبي، شعيب معروف شبان لي عندنا. في أي مكان؟ قال في جامع، فيه جامع للجن ما ترونه. يقولوا حتى أني اختبرته، قلت: فيما
To abin mamaki ɗan uwa.
وش تقرأوا فيه؟ قال: نقرأ في كذا وكذا وفي الرحبية. فقلت: تحفظ الرحبية؟ قال: نعم. يقولوا بدأ يقرأ علي منها.
Bin Baz yake magana.
فقال: نحن محافظون على مجالس الشيخ عبد الرحمن إلا مجالس الشيخ ابن باز، فإنا نذهب جميعا إليها ونحضرها، كل مجلس نحضره ونستفيد من الشيخ. قلت: سبحان الله، تروحون له في الرياض؟ قال: كيف تعجب، يجي زملاء لنا من باكستان، من الهند، ويجي زملاء لنا من العراق، ويجي زملاء من كل مكان يحضرون حلقات الشيخ بن باز كله يدرسونه. وأذكر على سبيل المثال النحط.
Wannan yan uwa Bin Baz ne fa yake bada bayani, yake cewa wai yanzu aljanu ne daga Pakistan, daga India, idan yana karatu har yana wani alfahari ga wajen da suke zuwa ɗaukan karatu, yana hira da su, yaya kuke azumi, yaya kaza. Wannan dukka an jima da wannan abin sama da shekaru nawa. Ko shi ma taɓuwan hankali ne kama shi, Shekaru ne masa yawa a ƙananun girman shi ya taɓu yake wannan maganganun. Ka taɓa jin wani ɗan izala ya faɗi wannan maganar? Saka yan uwa, abin da muke magana shine ku zama masu tunani, masu hankali. Kar ya zama kawai shikenan duk wanda bai tare da ni ya zan yi in ɓata shi, in faɗi magana banza a kansa. Me dan yi in ɓata wannan tafiyar, in ɓata tunanin wawaye? Irin yadda zaka ga misali almajiran wannan su zo su dinga wannan maganganu ko na abu. Muna ana magana ne na malamai, malamai mudakkakai a cikin izalar malamai. Ka ji abin da suke faɗa daga Pakistan, daga cikin kissan Bin Baz na cikin aljanu. Ya kai ga cewa lokacin da Bin Baz yake wai kula wai da wata makaranta wanda za a iya cewa wannan dai makarantar dai Makka din, suna da makaranta a wajen jami'a Islamiyya, sun ce a wannan makarantan aljanu ne suka cika tam a cikin wannan makarantan. To ba cikan aljanun ba ne abin mamaki, sai ya kai ga cewa wannan makarantan aljanu bayan sun cika makarantan, wata rana ɗalibai wani ya shiga ɗaki, wannan direban Bin Baz yake ba da labari, ya ce Bin Baz ya gaya musu kuma an yi da su a gabansu. To shikenan sai yara sun shiga ɗaki ba su san aljani ba ne, a makarantunsu akwai aljanu tsaban ma har lakca ake zuwa aljani ya zauna da kayansa da shauransu, ya zo ya zauna, ɗan izala ne shi da gemunsa da shauransu, ya zo ya zauna, sannan a zo a zauna ana karatu. Shikenan sai ranan aljanin ya kwanta akan gado, sai dan uwansa ya shigo, shi kuma wannan mutum ne, sai ce Allah dan rufe mun ƙofar nan. Sai ce ni ka bar mun ƙofar nan. Sai ce a dala zan tashi ba yanzu ba. Kawai sai aljanin ya manta mutumin dan adam ne, sai ya mika hannu da kan gado, kawai sai mutumin ya ga hannu yana ta tsayi zu, ya je ya samu ƙofa ya rufe kirif. Wai da ya rufe ƙofa sai mutumin hankalinsa ya tashi, yayi kame kame, yayi dafe dafe, dudduka ya fita da gudu, ya je ya sanar da Bin Baz, to faga abin da ya faru. Bin Baz ya sa aka taro, aka zo, me ya faru? Ya ce ni ai aljani ne. Ya ce an ce min kai aljani ne ko mutum ne? Ya ce ni aljani ne, amma dan Allah malam ku banni kar ku kore ni. Wai aljani ma na bukatan takardan jami'atul islamiyya. Labarai dai ta kanzan kurege in ka dinga ji irin wa'annan duk suna nan a littattafan ku, mun kau da kai. Irin wa'annan fa duk suna nan, amma za mu ji irin amsoshin da suke wajen su tukuna mu zo mu taro katafilar da za mu ƙara wanda suka fi wannan. Wannan magana ɗaya ne tak shehi yayi akan ta kuke kawo innan maganganun. Akwai magani a gonan yaro. Kuma mu wallahi alhamdulillah shukran la fakran, in dai za a yi magana ta ilimi ba ta uwar watsi ba, ta zage-zage da cin mutunci, to mun shirya mu karɓi gaskiya a bakin koma waye ne. Mun shirya mu yasar da abin da ba daidai ba koda daga wajen wata fito, saboda shugabanmu ɗaya ne Annabi Muhammadu, bai taɓa faɗin ba daidai ba, kuma shi aka nuna mana. Ayan nasu halul khazala waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda bara'i, in ji Maulan Mushe Ibrahim. Kuma wannan shine mazhabin mu. Wa in tas'aluni an habibi wa mazhabi fa jawabi rasulillahi hina ujibu, wa in tas'aluni an habibi wa sayyidi fa habibullahi mal gairu ma wa ma. Wannan shine matafiyar mu, akai ko muke, akai muka gino. Anan yan uwa barin takaita, na so in shiga ga wasu wanda suka mai da lamarin fa wannan Bin Baz fa sai da ta kai ga cewa yafi Alqur'ani. Bin Baz da Allah bari ku ji daga ɗaya daga cikin bakin malamin su, ɗaya daga cikin bakin malamin su, Bin Bas yafi Alqur'ani.
Ka hada Bin Baz, ka hada Bin Baz, ka haɗa Bin Baz, wanda ya taɓa nuna takalminsa ma aljanni, aljanni ya fita cikin mutum. Takalminsa, takalminsa.
Wannan malamin dai
Da su ba su ganewa. Haba, in ba haka nan ka haɗa Bin Baz, ka haɗa Bin Baz, ka haɗa Bin Baz.
Bin Baz.
Wanda ya taɓa nuna takalminsa ma aljanni, aljanni ya fita cikin mutum. Takalminsa, takalminsa, takalminsa. Aka ce aljani ya shiga jikin wani, ana mai ruqiya baya fita, aka rasa yadda za yi. Aka zo aka bashi labari, ya ce ku doki takalmin nan ku je ku nuna mai.
Tsohon da ya gama magana.
Aka doki takalminsa, aka je aka nuna da mai shi, ana nuna ma wannan wanda ake fidda wato aljani a jikinsa, nan da nan aljanin ta ce ta fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Aljanin ya ce ya fita, ya fita. Takalminsa, takalminsa, aljani ma na tsoron takalminsa.
Bari mu dai sake sawa wannan dai tsohon da Bawan Allah.
Da su ba su ganewa. Haba, in ba haka nan ka haɗa Bin Baz, ka haɗa Bin Baz, ka haɗa Bin Baz, wanda ya taɓa nuna takalminsa ma aljanni, aljanni ya fita jikin mutum. Takalminsa, takalminsa, takalminsa. Aka ce aljani ya shiga jikin wani, ana mai ruqiya baya fita, aka rasa yadda za yi.
Zo aka bashi labari, ya ce ku doki takalmin nan ku je ku nuna mai.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Aka doki takalminsa, aka je aka nuna da mai shi. Ana nuna ma wannan wanda ake fidda wato aljani a jikinsa, nan da nan aljanin ta ce ta fita.
Wato ni anan matsalar ba ma matsalar aljanu ne ta dame ni ba. Allah ya ji kan fadar bege. Annabi Muhammadu takalminka ta yafi kowa. Sai da almajiri ne da ya saurari magana daga wajen Maulana Mushi Ibrahim, yana cewa walau kuntu na'lan lil amini latammali muradi wa illa fal habibul muladafu. Yake a cewa Shehu Ibrahim yana cewa da a ce na zama takalmin manzan Allah, da duk bukatan da nake nema na duniya ni da ya biya ni, in zama daraja, in samu daraja irin na takalmin Annabi Muhammadu, irin darajan takalmin manzan Allah. Shehu Ibrahim ya ce da duk bukatun duniya na gama su in na zama takalmin manzan Allah saboda neman daraja. Sai fadan bege da ya duba wannan, shi yana ganin kimar Shehu Ibrahim, amma Shehu Ibrahim yana faɗin wannan maganan. To sai yake cewa wai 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 ya Rasulullahi, takalminka yafi kowa. Akan wannan akwai mutumin da bayi maganan ilimi, Kabiru Gombe, bayi magana na ilimi. Ya fito ya dinga wa'azi yana kafirta shi, kafiri ne, dan wuta ne, aran ma kai shi wuta, kai shi wuta, Allahu akbar. Yau ga wanda shi kuma ba a'a, Bin Baz ya fi Alqur'ani. Ku ji abin da yake faɗi fa, Bin Baz ya fi Alqur'ani. Da Allah ya uwa su ji, kar a ce na masa sharri ko na ji mai magana.
Aljannin ya ce ya fita, ya fita. Takalminsa, takalminsa, aljanni ma na tsoron takalminsa.
Yan uwa ba su ji wannan Maimaita.
Da su ba su ganewa. Haba, in ba haka da ka hada Bumbas, ka hada Bumbas, ka hada Bumbas, wanda ya taba nuna takalminsa ma aljanni, aljanni ya fita jikin mutum. Takalminsa, takalminsa, takalminsa. Aka ce aljanni ya shiga jikin wani, ana mai ruqiya baya fita, aka rasa yadda za yi. Aka zo aka bashi labari, ya ce ku doki takalmin nan ku je ku nuna mai. Aka doki takalminsa, aka je aka nuna da mai shi. Ana nuna ma wannan wanda ake fidda wato aljani a jikinsa, nan da nan aljanin ta ce ta fita. Aljanin ya ce ya fita, ya fita. Takalminsa, takalminsa.
Takalmin Bin Baz, takalmin Bin Baz. To astaghfirullah, baran da ya ce komai ba nan. Wannan ya ishe ku raddi ga masu raina manzan Allah. Shekaran jiya muna karatu nake maganan cewa mala'iku hadiman manzan Allah ne. Wani yayi tsalle su ko doke ce ya rantsa Allah ƙarya ne. Na kawo hadisai, Anas ibn Malik, Muslim ya rawaita, Ahmad, na kawo hadisai, na kawo ayoyin Qur'ani, ya sake rantsewa ya ce ya rantse Allah bai yadda ba, akan ya yadda sai dai ya fita musulunci kenan. Sai da hassada wa manzan Allah. Akwai wanda suna hassada manzan Allah. Wallahi wannan abin da akan manzan Allah aka faɗa da sai ta mata tsaya a garin, a ƙasar nan, akan Annabi Muhammadu. A ce an zauna da wani an karanta Qur'ani, an karanta Qur'ani, amma sai Qur'ani bai ba, sai aka zo aka miko takalmin manzan Allah. Ina muku rantsuwa da Allah, ba magana ku cire wani shehunai. A ce manzan Allah aka zo da takalminsa, an karanta Qur'ani, aljani ya ki ji, sai aka zo da takalmin manzan Allah. Wallahi ko hadisi ne sai Albani ya kareta. In kuma Albani bai kareta ba, sai ƴan uwansa sun karyata. Amma kun ji takalmin Bin Baz, ana maganan Bumbas, ana magana Bumbas, Bumbas yana numfashi zai fitar da jini. Wa'innan ku ne kuke maganan kishin Annabi Muhammad sallama, kuke maganan kishin musulunci, har ana maganan cewa za a kwatanta manzon Allah sallama da wani. Ana maganan za a kwatanta manzon Allah da wani. To wa'innan suna nan, wato lokaci ya ja, amma bari mu yi ƙoƙari mu kai zuwa dungu, wanda ina ga daga wannan za mu tike. Duk da gaskiya ni wato makaman sun zo da yawa, kuma wasu suna ganin kaman wasu suna cewa da Allah a rage makamai. Ba makaman na da yawa, akwai masu linzami, wa'innan an sako su ne kaɗan. Kuma na sani in duniya za ta tashi, wallahi sai dai su rankwafa su sa hannu a kai su yi ihu su ce mun gamsu, ko kuma su janye wannan matsalar don tafi ƙarfin su. Kuma wallahi ba mu tsoron dukkanin wata matsala, in dai matsala ce tana cikin tafiyar mu, wallahi sai da muka fahimce ta iya fahimtar mu. Duk abin da kaga mun yi, alhamdulillah, shukran la fakara, ilimi ya kai mu ga wajen, ko kuma gamsuwa da yaƙini ya kai mu ga wajen, wanda muna da yaƙinin ba san zuciya muke bi ba. Kuma wannan jawabin da aka yi, maganar da shi yayi, wallahi tallahi bata kai 1 bisa ɗarin wa'in abubuwan da suke hannun mu ba. Saka daga ciki, ƴan uwa, bari mu kawo wato wani gurungun ɗuma na ɗaya daga cikin malaman su, wanda shi kan mun mai addu'an alkhairi, Allah ya taimake shi.
Haka ne ko ba haka bane? Sai ka ga aljani ya zo gidanka yana ta shigantaka ya ɓoye. Kaga ƙananan 'yan iska ne, in 'yan iskan ƙware ne su fito ga fili.
A yi fire for fire da mu da su. Ka gani? Don haka kakka gaba ka ga wani abu ka azama ta ga in ka tambaye ta ce wallahi ba ita ba, ka yadda. Su sun ka ɗauka, suna iya mayarwa bayan wani lokaci, kuma suna iya tayar da shi har abada. Yanzu kaga duk kwanakin nan sun ɗauke min makullai na gidaje. Eh, an ɗauke, na aje makullai bisa kujera, ko ni da ba makullai. An ɗauke, na aje makullai bisa kujera, ko ni da ba makullai. Ba makullai, ni diba ƙaurawan bai babu makullai. To dama ni na san da su, sai na ƙyale. Jiya da sun gama iya shegen su, to jiya sai sun kai take advantage. Mi suna abin nan da aka sauwa, katin wuta ta gidan ta ƙare, don haka babu wuta gidan. Kun san inda sun ka azama kullan? Sun yi kusan sati guda yanzu.
Waye mai kira kuma? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na muje yan uwa, muje mu saurara. Bai son a yi karatun ne, shine yake damuwa. Amma za mu ci
Makullan ba a ban gane su ba. To dama ina da safiya, sai da tan ɗauko safiya, ni ko ban ce makala ba, ni ƙyale su. Sai tan ɗauko safiya ni ci gaba da amfani da su, haka na share da su.
Bari mu yi blocking tunda ko ɗan uwa ne, ina ga ya zo ƙarshe. Da mu yi blocking ɗin shi, zai zama ban mu saurari kiransa ba. Amma dai yanzu in ya sa kira za mu yi blocking. Ba mu sani ba ko ɗan uwa ne, amma in har ya sa kira yanzu za mu yi blocking.
Jiya sai an ka zo ba ga kunnen fanka, don haka babu wuta gidan. Kun san inda sun ka azama kullan? Sun yi kusan sati guda yanzu makullan ba a ban gane su ba. To dama ina da safiya, sai da tan ɗauko safiya, ni ko ban ce makala ba, ni ƙyale su. Sai tan ɗauko safiya ni ci gaba da amfani da su, haka na share da su. Jiya sai an ka zo ba ga kunnen fanka.
Don a san cewa su.
Eh, don a san cewa su ne. Ko muna gidan nan an taɓa kwashe makullan gidan nan duka, an kai biɗa an hagaji, sun kai kwanaki, sai bayan kwanaki an haka bisa taga haka an ka aji. Kaga duk dai su ne. Yanzu an tara wanki, ana nufin gobe a ba mai wanki, ko da sahiya ta waya babu wankin. Kulle wankin ka san yan iska ne, ɗebabben albarka ne. Tufafi za a wanki da ko wankewa, in wankewa za su yi su wanke su kawo mana.
Wato wannan labarin mu ba za mu ci kareta ba, za mu ce mata zabgai ba, amma dai labari ne dai wanda kun ji ɗaya daga cikin manya-manyan malaman izala. A wannan muna masa addu'a shi kan, saboda wani lokaci yana iya ƙoƙarin sa. Ya daga cikin malaman izalan da in sun yi wani abun sai ka zaci kaman ko hankali ne dan kauce, amma kuma yana iya ƙoƙarin sa, yana iya ƙoƙarin sa. Amma kun ji dai yanda aljanu suke yi, asalin aljanu kenan, eh, barayin shanya. To na so na cikita da maganar wani wanda yan uwa da yawa ba su sani ba, to amma ina ga anan zan tsaya. In Allah ya kai mu nan gaba wani ya daga kai, musamman dai Kabir Gombe ya ce yana son a fito a tattauna, duk da cewa ni na faɗa cewa muna da sharuɗa na zama da shi akan wannan mas'ala. Kamar ya ce yana so a fito a tattauna, amma saboda irin tsalle tsalle irin tasu, ka duba kamar shehi da shekarunsa da girmansa da iliminsa da darajarsa da kimarsa da 'ya'yansa da komai, ba ka duba wani ma daga cikin 'ya'yansa ba, amma ka duba kamar sa ka ce wai shi kake jira ya fito ku tattauna da shi. Wanda Allah ya sani ina faɗa da godiya wa Allah, shukran la fakara, bai isa ya ja layi ɗaya ko da a littafi ne irin na Izziya, ko ya ja shafi guda ba tare da yayi in ina ba. Bai isa ya ja shafi guda ba tare da in ina ba. Ba fannin ka ba ne karantarwa, ba fannin ka ba ne ba da karatu. Kowa ya san abin da ka kware, kowa ya san a inda ake yabanka, amma ka zo ka shirya irin wannan magana domin kai kana ga in kai haka za ka yi suna, in kai haka za ka ɗaukaka. To wannan muna gaya wa 'yan uwa su sani cewa kowane ne ya shirya, kowaye ne ya shirya, ba mu togace ba, in dai malami ne, banda irin almajiran Kabiru Gombe, Irin kamar su asal suna da suke ta abubuwa makamantan irin wannan, amma ana maganan su ko da shi da Kabiru Gombe, dan na ga yana ce ya rantse da Allah shi bai haddace Alqur'ani ba da makamantansu. To amma su sani mu ba mu goyon bayan, ba shaksiya muke bi ba, muna bin gaskiya ne. Duk abin da muke kai muna bin gaskiya ne. Kuma irin wannan kalaman da su suke faɗi na rashin tarbiyya, dama malamai sun ce takallam tu'raf, suna cewa wai kullu ina'in yandahu bima fihi. Da za ka zo ka ɗebo ruwa farau farau ɗin ruwa kuma ka juye kwata ba, bayan da za a yi, sai dai in kwatan ne ka zuba kwata dai zuba. Saka mu abin da aka karantar da mu yin tarbiyya, an karantar da mu mu girmama na gaba da mu. Kamar shi Allah ya sani, ko ni ba zan ce masa ko sa'ana ko na ba, na san ya bani akalla ko da shekara 10 ne. Saka to muna kimanta duk wanda akalla akwai shekaru tsakani. To amma idan ya zama ya zo ne da salo na iya cin mutunci da iya abin da ya shafi tasha, to Allah ya sani mukan buɗe ƙofa na a tattauna, kuma ƙofar mu a buɗe take. In dai mai neman gaskiya ne mai magana da shi akan wannan matsaloli suna nan burjik, mun buɗe layin mu. Saka insha Allah yanzu a ƴan uwa da yawa za mu saka namban waya, duk wanda za su kira insha Allah za mu saurari kiran mutane. Sannan kuma idan mun kira, in mutum ya kira za mu ɗauka, sannan kuma mu ji menene abin da ke tafe da mutum, in alkhairi khairan, in kuma abin da ke saɓanin haka za mu aje mutum. Amma maganar da muke buƙata da Allah ya zamo magana ce ta ilimi, ba magana wacce take saɓanin ilimi ba. Allah ya taimake mu. Ga nan ban waya nan yanzu ƴan uwa mun saka, wanda duk wanda yake da iko zai iya kira kuma za mu ɗauka. Wanda suke kira namban da suke kira su ma za su iya kira, za mu ɗauka kuma za mu saurari mene ne za a faɗa. Wanda alhamdulillahi mai tsoron ta kife shine gawan fari. Amma da wanda za mu saurari menene amsan da za a faɗa, ga nan ba nan mun saka, duk wanda yake da ikon ya kira za mu ɗauka insha Allah. Amma ba kiran WhatsApp ba ne saboda ba mu saka na WhatsApp ɗin ba. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga mai kira daga farko insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, lafiya lau.
An wuni lafiya.
Lafiya lau. Ga mu nan dai muna ta dai daddafawa.
To Allah ya mana jagora.
Albarkan Annabi Muhammadu, albarkan manzo Allah. Akwai tambaya tafe da ku?
Hello?
Akwai tambaya ne?
Sallallahu alaihi wasallam. Hello?
Akwai tambaya ne tafe da ku? Assalamu alaikum. To kiran shi ta katse, sai dai kuma kira na gaba in Allah ya sa ya shigo. Amma abin da muke buƙata idan mutum ya kira, za mu so da Allah ya yi bayanin sunansa da unguwan da yake ko da garin da yake kafin nan mu shiga ga jawabi. Na'am. Assalamu alaikum. Aka raka ka rage bolin ɗin wajenka domin mu ji ka da kyau sarai.
Ina gajiya.
Lafiya lawa ke magana?
Kana magana da Malam Abubakar ne daga Jos.
Masha Allah, Malam Abubakar.
Kai Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin.
Na ji karatu, na ji karatu, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kara soyayya.
Amin, mun gode Malam Abubakar, mun gode sosai.
Wannan karatu da kai tuntuni dama abin da yake mun zafi kenan, kuma yau ka warware mun duk wani cutar da yake damuna.
To masha Allah Malam Abubakar, masha Allah.
Wallahi wallahi dama duk abu idan aka gama zagaye zagaye ƙarshen alewa ƙarshen wai Hausawa suka ce ƙarshen tika tika tik.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
Wallahi wallahi yanzu kamar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, in ba dai rashin hankali da rashin tunani ba, wanda yake da ɗan shekara 3 ma a jikokin shi yana da haddan Alkur'ani, ka ce wai ba shi da haddan Kur'ani.
Gaskiya ne.
Malam wannan ai ba magana ne na ilimi ba.
Kuma irin wannan kalmomi ne wanda idan an biye wa mutum za a tattauna kan wannan da ya zama baku da madafa, magana ne wanda dama ko kulawa bai kamata a yi ba. To shi yasa muka riƙe wajen da suke ganin wannan wajen ne za a nuna ilimi, tunda shi yana ganin cewa yana kujera ne na karatu. To tunda yana kan kujera ne na karatu, kaga sai ya ba mu amsa a ilmance. Wancan a bashi a maganganunsa irin yadda ya ɗauko su.
Wannan gaskiya ne.
Wannan ba mahallin da zamu tattauna bane wannan. Ai ma in aka kula wannan maganar ma kamar an maida hannun agogo baya.
Wannan gaskiya ne.
Eh, masha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Albarkan annabi, albarkan manzo Allah.
Na gode, a ƙaramin Allah.
To Allah ya saka alkhairi. Mun gode.
Amin, ba da mu.
Mun gode sosai. Mun gode.
Ba da mu.
Yan uwa dai a wannan numban za a kira, duk da cewa kamar ana samun go slow ne na kira, shi yasa yake zamowa yana shiga da wannan. Amma abin da muke magana, kamar yadda yan uwa suke ji.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
A haka makalla.
Na'am.
Salamu alaikum, sunana Sani Zubairu, na kira daga Lagos, ya shehu.
Sai dai Sani Zubairu, ya Lagos?
Wallahi alhamdulillah shehu, alhamdulillah shehu, alhamdulillah shehu.
Masha Allah, sai dai Sani Zubairu.
Wallahi shi mun kira ne kawai dai mu yi godiya kuma mu taya ka addu'a, mu ma addu'a kan Ubangiji Allah ya ƙara ma ƙarfin gwiwa kuma Allah ya taimake ka.
Allahumma
Kuma Allah ya ƙara mana irin ku alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin wa iyyakum, sai dai Sani.
Muna farin ciki, muna farin ciki, muna bibiyan ku insha Allah, kuma muna alfahari da ku.
To mun gode sosai.
Muna ko muna fata za ku samu a cikin addu'a ku duk lokacin da ku tuna da mu alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To Duka in Allah ya yarda, insha Allah, insha Allah.
To muna godiya shehu, muna godiya shehu. Za mu aje nan saboda kira wani lokaci insha Allah.
Babu komai insha Allah, babu komai.
To jazakallah, mun gode shehu, jazakallah. To na gode shehu, sai an jima shehu.
Yawa.
Yau sai an jima shehu.
Yan uwa suna tambayar nomba, gashi dai nomba a rubuce mun rubuta, duk wanda ya gani zai iya kira, kuma wasu suna kira kuma yana shiga. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai
Sai dai wa ke magana?
Na gajiya, sunana Husaini Bature daga Dubai.
Husaini Bature daga ina?
Daga Dubai, Dubai.
Masha Allah, sai dai Husaini.
Masha Allah, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin.
Jama'a muna bibiya al'amura. Masha Allah, muka yi wallahi wannan abubuwan ma da na yau ban ma taɓa sana akwai ta a wannan al'amuran ba.
Ayya.
Ani ina ɗauka cewa misali inda sun su kansu akwai irin wannan abubuwan a cikin littafin, wallahi ba su ɗau bayani ma akan akwai ba.
Gaskiya ne, ba su san da magani a gonan yaro ba.
Wallahi masha Allah, Ubangiji Allah ya ƙara mana tsawon rai.
Amin, albarkan manzo Allah.
Allah ya ƙara mana tsawon rai kuma Allah ya ƙara ilimi da basira.
Amin, amin, amin.
Allah kuma ya duba bayan ku kuma yadda kuke jihadi akan wannan al'amari.
Albarkan manzo Allah. Albarkan manzon Allah, albarkan manzon Allah. Amin, albarkan annabi.
Allah ya dafa muku. Na gode sosai.
Amin, amin, amin.
Na gode. In na dawo Najeriya insha Allah wa rabbi zan kawo da
Ba komai, ƙofa a buɗe yake, albabu maftuhun insha Allah. Ƙofa a buɗe yake.
Zan kawo Insha Allah wa rabbi.
Eh, ƙofa a
Sannan gode, Allah ya ƙara lafiya. Na gode, yawa, sai an jima.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Network ya dawo, kace sunanka, ka gabatar da suna saboda yan uwa ka shiga cikin jawabinsu.
Sunana Ibrahim na Gausi daga Saudi Arabia, ina tayi Taiba.
Masha Allah.
Yawwa, amma ni ɗan jihar Bauchi ne, ina Azare.
To mun gode sosai Malam Ibrahim na Gausi, mun gode, mun gode sosai.
Yawwa, to Allah dai ya saka muku da alkhairi, muna jin daɗin program.
Mun gode sosai Malam Ibrahim. Mun gode.
Allah ya ƙara
Amin na Gausi, jazakumullahu khairan. To mun gode sosai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rahmatullah.
Alhamdulillah, akramakumullah.
Barka da program.
Lafiya kalau, wa ke magana?
Zahraddin Ibrahim.
Masha Allah, Sidi Zahraddin.
Abubuwan yi ne da saka da alkhairi.
To muna godiya, amma daga wani gari?
Daga garin Funtuwa.
To mun gode Sidi Zahraddin, ka san aji daga bakinka yafi ko?
Eh, ya gani.
To muna ganin ƙoƙari, Allah saka muku da alkhairi, mun gode sosai.
Mutanen ABC ta in an gama da wannan sai su ƙara kinkimo wannan.
Eh, har yanzu dai su kiyaye lokacin da mu ma za mu fara kinkimo musu.
Ai sun kinkimo kuma ai duk sun ji ba daɗi a karamar kallon.
Insha Allah, insha
Na san ɗauko salatul fati sun ji ba daɗi, yanzu kuma an ɗauko aljani ga su nan su ma an ji ba daɗi. Allah saka da alheri.
Muna godiya, Allah bar zumunci, masha Allah.
Tashi lafiya, tashi lafiya.
To wannan Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, wa alaikum salam. Wa ke magana, dan uwa?
Ina magana ne Muhammad Sabo ne daga Libya.
Daga ina?
Daga Libya.
Masha Allah, sai
Watan malam, muna gaisuwa sosai, Allah saka da alkhairi, Allah ya rufa asiri, Allah ya tsare.
Mun ma muna godiya, muna gaisuwa.
Eh, wato malam, mu na mu aljanna da sauƙi, istighfari da salatin annabi suke yi, amma kuma suna su har satan mukulle da kaya suke yi. Mu na ba barayi ba ne ai.
Wai da na so ku basu su da kansu su bambance, amma har kun gane haka.
A mun gane mutum da suna su sata suke, mu kuma namu salatin annabi suke yi.
To kaga wato idan na fahimta, wato to bari da yi shiru.
Eh, haka ne malam, gaskiya ne, mu na alhamdulillah.
Ka san kowa Su sun zo gidan da ake salati ne, yasa salatin za su yi.
soyayyar annabi ce take haɗa mu da su.
In sun je gidan da ake abin da suka gani shi za su yi.
Yawwa, shi za su yi, suna su kwashen kayan wanki da kayan makulle suke ɗauka.
Subhanallah, me a cikin kayan wankin nan Allahu alamu.
To Allah ya rufa asiri, Allah ya rufa asiri, ina ma fata alkhairi, ina gaishe da kowa da kowa, sabu fata su, ina gaida kowa da kowa, Allah ya rufa asiri.
Muna gaida mutan Libya. Amin. To Allah ya saka alkhairi. Yan uwa dai suna mudakala mai kyau. Allah ya taimake mu. Na'am. Assalamu alaikum.
Abu salam. Barka dare.
Masha Allah, alhamdulillah.
Yawwa, kana magana da Yusuf Darma.
Daga ina, Malam Yusuf Darma?
Daga garin Kano.
Masha Allah, sai da Yusuf.
Yawwa, mun kira mu yi godiya ne, Allah saka da alheri.
Mun gode, sai Yusuf.
Allah ya ja kwana.
Mun gode, amin, amin.
Allah ƙara kusanci saboda Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin.
Amin saboda amin, to sai da safe.
Mun gode sosai to sai da Yusuf. Allah saka alkhairi. Allah saka alkhairi. Mun gode. Kuma muna addu'o'in alkhairi ga dukkan 'yan uwa, musamman a daidai wannan lokaci da za mu iya cewa lokaci ya so ya ɗan ja, amma duka sun kasance tare da mu domin a gabatar da wannan karatu na difa'i ga musulunci baki ɗaya. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Allah ya taimaki Sheikh Nasir Adam Musa.
Almajiri, almajiri dai, almajiri.
Allah ya kara ma.
Allahumma amin. Wa ke magana?
Hello?
Wa ke magana? Ina saurara. To ya sauka, bai ba mu sunansa ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Na Muhammad Bamanga ne daga Yola da Mawa State.
Wai wai wai, sai Diman Bamanga, yaya wajen naku?
Alhamdulillah, alhamdulillah, ya kwana biyu Maulana.
Lafiya kalau, alhamdulillah, alhamdulillah.
Gaskiya kwana biyu dai Maulana, amma muna ta shan karatu a koda yaushe.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Maulana, Allah kara lafiya da nisan kwana, Allah kara mu lafiya.
Amin wa iyyakum. Allahumma amin wa iyyakum, muna godiya.
Mun ji daɗin karatu sosai, kuma yadda wancan wannan kolan previous caller ya faɗa.
Na'am.
Lallai aljannu su fata ne suke yi, kuma gaskiya ne. Wallahi mu kuma namu salati ne suke yi.
Gaskiya salati suke, kuma salatin aka ba su.
Gaskiya ya kamata bambanta musu.
Eh, wato su satan ma na makulli, to makullin nan ko to Allahu alam, Allahu alam. Wasu ma satan kayan wanki.
Ai yadda suke damfara a koda yaushe a addini, damfara haka ne, dole ayyukan su ya kasance komai na ma na damfara.
To Allah ya sauke, Allah ya kiyaye, Allah ya sa su gane gaskiya. Allah ya sa su gane gaskiya.
A gaishe da sauran sadatu.
Mun gode. To ƴan uwa dai suna ta fahimtar yanda matsalar take. Ba wai aljanin ne su ma ba su yadda da shi ba, a hala su ba su ji an ce aljanun mun sata suke ba, shi yasa su ma ba su yadda da namun ba. To wayannan su dai salati suke da istighfari, kamar yadda mun zo daga wajen malaman su sun tabbatar akwai su. Allah ya taimake mu. Wa ke magana?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zai Nasiru, barka da warhaka.
Barka sai dai, daga ina ake magana?
Sunana Jibrin Isa Muhammad, suna magana daga Potiskum, jihar Yobe.
Masha Allah, sai dai ya Potiskum.
Kai, alhamdulillah, mun gode
To mun gode sosai, mun gode.
Muna ganin karatu sosai, muna godiya sosai.
Allah ya karfafe mu da ku baki ɗaya.
Karfafe
A jajirce sosai, karatu yana tasiri sosai sosai.
Mun gode.
Madalla, madalla, huta gajiya.
Masha Allah. To mun gode sayyidi. Allah ya saka alkhairi. To dai har yanzu dai ba tambaya ba ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya sayyidi, na wuni.
Almajiri, alhamdulillah.
Amun lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya kuma ƙoƙari da ake kai?
Ga mu nan dai ba ƙoƙari.
To madalla madalla, Allah ya sa alheri.
Amin, wa ke magana?
Kana magana da Isa Usman.
Daga ina?
Daga Abuja. Daga Abuja.
Masha Allah, masha Allah.
To madalla ya sayyidi. Ai gaskiya mu muna ganin ƙoƙarin da kuke ta yi. Sai dai mu ce kawai Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya ƙara ba da dama a ci gaba da wannan ƙoƙari da ake yi.
To amin, Allah ya ƙara ba da dama.
Kuma mu dai namu dai salati ne suke yi.
Eh.
To su kuma nasu satan makullai ne da kayan wanki.
To akramakumullah, ku iya wannan ne kuka ji, ba ku ji sauran da suke mika hannu suna tura ƙofa ba?
Mun ji ya sayyadi.
To. Amma na ga satan makullan nan ya ɗan ja hankali. Allah ya
Satan makullan ya fi jan hankali ko sai?
Eh, ya gaskiya ne ka san. To Allah ya taimako. Allah ya taimako.
Ana ya sayyadi, mun gode, Allah saka da alheri.
Amin amin amin. To ai akwai wayin da su ba satan ma makullan ba. Akwai wanda shi kuma yakan shiga ne a yi dabanci da shi. Eh. Assalamu alaikum, ake magana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sheikh Nasir Ado Musa.
Almajiri dai, almajiri.
Allah kara ma lafiya da imani.
Amin wa iyyakum, wa ke magana?
Kana magana da ɗalibi Buhari, ɗalibin Asadus Sunnah.
Masha Allah.
Daga nan Jigawa.
Masha Allah, masha Allah.
Ma Nasir, na ɗan ko kuma ce ba na ɗan nema, ina mabiyin ka ne, ma'ana ina sauraron ka, fallahi alhamdulillah.
Masha Allah.
Kamar yadda kake faɗa cewa a tarbiyyance kuna girmama malamai haka da sauran makamantansu.
Gaskiya ne.
Gaskiya ka gani ahalus sunna ne. Magana ta gaskiya ba zan ɓoye maka ba.
Masha Allah.
Kuma ina bibiyar ka hatta tafsirin ka da kake yi a shafin Sarki Zaki da sauran makamantansu. Da sauran abokan abin ɗinka duka ina tantance kowane daga ciki. In za a yi magana ta adalci, ba wai ina so in fifita ka ba misali kan su cewa ka fi su ilimi ko ka fi su abin a'a, magana ta gaskiya dai a yi magana ta fahimta ilimi dai, kaga hatta ma a ɓangaren ba da ilimi mai amfani a amfanar da al'umma, misali kana iyaka bakin ƙoƙarinka kuma kai da Malam Junaidu.
Dama akwai tambaya ne?
A'a, ba eh tambaya, misali kawai abin da nake so abin da akwai tambaya, amma tambaya shine ina so ka abin nan cewa kamar da abubuwan da ake abin nan ko abin da Malam Kabiru Gombe ya ce magana yake, in ka fahimci maganarsa magana yake akan taimako da Sheikh Malam Tahir Usman Bauchi ya nema na aljanu akan su kema za su nemi taimakon su akan masu faɗa masu zagin waliyai da kuma yan Boko Haram. Kusan in ka fahimci magana Sheikh Kabir Gombe yana magana ne akan wannan, kuma ina kamar dai wata faɗakarwa ce da cewa kamar ina ga neman taimakon ga wani ga aljanu din kamar dai zai bayu ga abin da ake nufi din kenan, abin da ba a so ba kwara a nemi taimako.
Akarar kalla yanzu, akarar kalla baka saurari karatun mun ba ne?
Eh, gaskiya kusan daga ƙarshe ƙarshen
nan. Ai kai kuskuren sauraron mu, ai na zata ka bi ne, ai da ka bi da ka ji abin da duk malamai suka faɗa.
Gaskiya matsalar ne na karɓo waya ta kenan da gurin caji na hau, kamar yadda nake gaya ma ni mabiyin ka ne. Ko da kana abin ne kana abin dan zanga abin to gaskiya na
To gaskiya wato aka kalla da ka saurari abin da muka gabatar, da abin da zaka fahimta shine wato Kabiru Gombe bahasinsa ne ya gaza.
Na'am.
Sai ya zamo akwai waɗanda suna bibiyarsa, almajiran izala, su kuma suna ƙoƙarin duk abin da Kabir Gombe ya yi sai su yi, su kaman amsa masa kawai suke da sun je yayi magana akan maudu'i da su bi. To gaskiya kai haƙuri kar na ce shi ma Asadus Sunnah da ke almajirinsa ne yana cikin su.
Domin shi ma maganganun da ya kusan maimaici a maganganun Kabir Gombe. In kaga bidiyon, Kabir Gombe ya kira shi, ya zo ya yi magana a gabansa, yana murna don ya yi magana a gaban Kabir Gombe. To amma malamai abin da suke cewa, abin da
Na ga magana Asadu Sunna, amma kafin nan Asadu
To kai haƙuri ka ji ni. Abin da nace, idan saurare ka ai kar ka damu. Nace abin da nace, maganar da yayi su'ul mutaba'a ne.
Na wannan na rufewa tafsir da yayi na wanda na rufewa tafsirin Sheikh Kabir Gombe.
Eh, abin da nake cewa ba
maganar da shi Asadu Sunna ya.
Maganar da shi Asadu Sunnan yayi su'ul mutaba'a ne. Ma'ana shi a zaton sa yanda yake ganin Malam Kabir Gombe malami ne, sai ya zo ya maimaita abin da ya faɗa. To wannan yasa duk abin da suka faɗa ai ba bambanci tsakanin su duka. Ko akwai bambanci?
Yanzu a wannan bayanan da Asadu Sunna yana abun nan, ya yi bayanin maimaita magana aljani, shi ina ga kamar Asadu Sunna ai tahaddi dai kusa a ƙarshen bayanan ya ɗan yi bayanan gwagwarmaya ne kuma sai ya tahaddi, amma ina ga ai bai yi maganar.
To ka fahimce ni, abinda malamai suke cewa wai as-sukutu ridan, ko ba haka bane? Yanzu kana nufin abinda Kabir Gombe ya faɗa bai kai kenan?
Na?
Shi bai yarda da maganan da Kabir Gombe ya faɗa bane?
Shi waye bai yarda da maganar da Kabir Gombe ya faɗa ba? Asadu Sunna?
Eh. Tunda kai
shi Asadu Sunna magana da Asadu Sunna yayi.
Bai yarda ba ko ya yarda?
A to ya za a na ce maka magana da Asadu Sunna yayi magana ce da take ta tahaddi da yayi da kuma irin misali nuna gwagwarmaya da yake da sauran makamantansu, kuma yayi tahaddi.
To a taƙaice abin da nake so in tike akaram kallah kan na jaka da yawa. Na ba da littattafai sun fi littafi 5 a zamana yanzu haka. Kuma daga cikin wanda na ba da fatawarsu babban malami shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ya tabbatar da cewa duk wanda ya ce ba a neman taimakon aljanu ko kuma an nema an fita a musulunci ko kuma ya zama wani shirka, ya ce wannan jahili ne. Sannan kuma duk malamai a haka suka bi shi daga cikin wahabiyya, ba malami ɗaya wanda ya saba da shi. To yana da kyau ana ba su shawara tunda kuna da alaka da su, kuna ba su shawara, amma ka koma za ka bibi na saka har muryoyi su Usaimin, su Bin Bas, su wannan. To da Allah kuna ba su shawara yadda za a muna samun haɗin kai shine ya zamo su daina taɓa abin da ba su sani ba. Misali yanzu da a ce sun ɗauko magana akan magabata, misali a ce Ibn Taymiyyah akai yake, Bin Baz akai yake, Usaimin akai yake, kaga ko maya ne in dami ba za mu yi magana da su bizzat ba, za mu je kan malaman ne. To amma ya zamo a ce a fannin ku ana kan wannan fahimtar, amma kuma su ba za su iya bambanta ka ba a matsayin su na malamai, to kaga sai ya zama kaman mu a gare mu sai ya zama kaman abin kunya ne.
To yanzu kaga misali a babin insafi, kaga ka ce misali kaga kaman Sheikh Kabir Gombe ya ci mutuncin amfani da Bauchi saboda irin maganganun da ya faɗa. To a babin insafi kai kuma irin maganganun da Abul Fatahi ya faɗa wa Ibn Taymiyyah misali a babi na insafi, ya kamata in ka faɗi wannan za ka gare misali duk tsohon malam Sheikh Tahir Bauchi bai kai Ibn Taymiyyah ba, amma misali in ka kalli irin maganganun da kaya kai na abun ɗinka irin wannan muna na abun ɗin ba su cika fita daga bakin ka ba, amma ka kalli irin maganganun da misali
kamar wasu kalamai ne ya faɗa kuma akan mene?
Misali yana faɗa masa kartagi, yana faɗa masa wasu dai munanan maganganu wanda misali kaga Ibn Taymiyyah ya girma Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Eh to ka fahimce ni, kamar a yanzu da na zama kamar yadda na faɗa na ce ba shaksiya muke karewa ba, gaskiya muke karewa na farko kenan. Kuma yana da kyau kamar yadda na faɗa dai mu yi abin da dai ya kamata yadda za a samu haɗin kai. To amma matsalar da ake faruwa shine Allah ya yi dalili matukan irin su da awan su Kabiru Gombe da su zo suna zagin malamai kamar su Shehu Tijjani, suna kafirta su da manya-manyan malamai. To a babin wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, wannan ja'izi ne a samu wanda zai mayar da irin yanda ya faɗa bi misli ma uqibtum bihi. Saka to abin da muke kira shine idan dai zamo da ana samun irin ku kuna ba su shawarwari akan abin da ya kamata wajen su sai harshen su, to wannan za a samu sauƙin fahimta kuma ba za a samu saɓani ba. Ina fatan kun fahimce ni. To ya sauka dai, Allah ya taimake mu. Da wannan shine saƙon mu gare ku, domin duk wani wanda zaka ga a cikin mu ya yi amfani ko da raddi ko martani, sai an yi ne muke zuwa mu yi, ba wai mu muke kirkira mu fara yi ba kafin mana a yi atakin ɗin mu. Da fatan da a fahimce mu, Allah ya taimake mu. Kuma abun kunya ne wannan, duk da dai ya sauka, masu kira za su iya kira kafin nan mu katse, sai da lokaci yayi. Ina ga kira biyu mun ɗauka in Allah da mun sauka kenan. Abin da muke magana a kai shine lallai Babban abin da zai kawo haɗin kai shine wanda bai sani ba yayi shiru, wanda ya sani yayi magana. Yanzu ko da a ce a wahabiyar ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ba Sheikh Nasir Ado Musa ba ne?
Na'am, muna kan program ne, wa ke magana?
Ni ne Abubakar Sani mai damara daga Kano.
Masha Allah, masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna sauraron ka, duniya suna jin ka.
Akramakallahu, barka da.
Masha Allah, alhamdulillah. Muna jin ku, muna jin ku.
Sunana Abubakar Sani mai damara daga Kano.
Duk muna ji.
Akramakallahu, Allah ya saka muku da alkhairi.
Allahumma amin wa iyyakum. Allahumma amin.
Alhamdulillah, akramakallahu, ina daga cikin wanda nake sauraron ku ko da yaushe.
To mun gode.
To Allah da ikonsa ban taɓa samun dama na yi magana da ku ba. Mu dai ba abin da za mu ce, wannan irin ƙoƙari da kuke, sai dai mu ci gaba da yi muku addu'a, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya daɗa buɗe kirazan ku, Allah ya daɗa buɗe kwakwalan ku, Allah ya tabbatar da dukkan alkhairi alfarmar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Amin. Allahu akbar. Allahumma amin. Allahumma amin.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku Allah ya saka muku da alkhairi kuma Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Mun gode sosai. Mun gode sosai. Muna kuma godiya. Mun gode sosai. Wa alaikum salam wa barakatuh. Mun gode. Dan uwa yayi mana addu'o'i na alkhairi, Allah saka masa alkhairi. Abinda nake ƙara jawabi shine jawabi akan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, sai Jibrin Isa Muhammad ya ƙara dawowa, ya guri.
Na'am Saidi.
Na ce Jibrin Isa Muhammad daga Potiskum ya sake dawowa.
To muna sauraron ka Saidi, muna sauraron ka kafin muna so in ta'aliki akan maganan da wani yayi ne akan da'awar da
Yawwa, to Oke, yawwa, yanzu na saurara ai sai na ji wani kola ya kira sunan wani malami, wai shi ɗalibin shi ne.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
To a gargashin wannan, to ni ma wani shawara ɗaya haka da nake so na bashi shine shi abu idan yana faruwa a kowane irin abubuwa, kafin ka zo ka duro akan wane ka ce wane yana wasu abu ko kalamai masu zafi akan wani manyan malamai hakan nan. To shi a kowane irin abu akwai ana duba abu guda uku ne, musamman tarihi. Za ka duba wanda suka gabata kafin kai, wani irin tafiya suka yi, wani matsala suka samu, ya suka magance ta.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
To amma alhamdulillahi ba yaban kai ba, kamar malamanmu inda nake gani haka, duk wanda suka gabace mu ko wayanda suka dan gabace mu bai wuce shekara 50, 60 haka ba, za mu iya ɗauko azuzzukansu wanda mu sa mu ji wayannan karatun a nitse, ba ma tsoron kowa ya ce ba haka ba.
Eh, kar a ce yaranta ne ko?
Yawwa, wanda kuma shi idan zai koma baya ɗauko nasu yanzu a sa, na san da yawa malaman su har masu fitowa social media suna ta kowa hakan nan, ba wanda zai yadda a ɗauko da'awar da malaman su suka zo suka zana, ya yadda a ce a ɗauko a sa wannan da'awar yanzu shi zai da ita, shine mutum farko da zai fara zagi.
Eh, ka san sun ce wannan yaranta ne, yaranta ne wai.
Ai banda ma na yarinta wancan kan ai yaro, ai shi ba gashi yana ta wannan ɗin shi ba, banda na yaro har na tsofaffi masu fararen gemu in baka manta ba sai yayi.
Na gaskiya ne.
Wani lokuta da aka zo ai wane kafiri ne, wane ba za a ba shi aure ba, wane ba za a ci yankan shi ba, wane ba za a bi shi sallah ba.
Wato ban tari numfashinka ba, ai muna cikin magana na ga wani ɗan uwa ya rubuta, Malam Muhammad Imam, yana faɗin cewa shi wannan wato mutumin da ake magana na Gomben ya kafirta Sheikh Ahmad Badawi, ya kafirta Sheikh Jilani, ya kafirta Sheikh Ahmad Rufa'i, ya kafirta Sheikh Ali Shazili, ya kafirta Maulana Shehu Tijjani. Shine abin da shi wanda ya sauka nake so in mai bayani. Shi mas'ala ta raddi, abin da ake nufi da raddi shine mai da wuta. Bayan da za a yi mutum ya zo ya harbe ka da bindiga, kai kuma sai ka nemi toka ka ce da ka watsa masa, ba zai yiwu ba.
Sosai. Eh, sosai. Ba zai yiwu ba.
To da yawa mu kanmu wani lokaci mukan danne ne idan ɗaya daga ciki yayi numfashi.
Sosai sosai.
To wannan take sawa saboda mutum bayan da za a yi kuna da masu daraja a hannunku.
Sosai.
Wani wanda yana nan a yanda yake ma ba mai kima bane, amma ya zo ya zazzagi masu kimar ku. To ka gaya min yaya za ka yi ka mayar masa?
Babu, babu, babu.
To da yawa wani lokaci dole abin da ake yi dole ne yana da tasiri. Shi yasa tabbas ni ban ji Shawal Fati yana zagi ba, abin da yake faɗi da yawa yana mayarwa ne da martanin da mutum ya mai da harshensa.
To me ma yayi?
Kuma wannan a musulunci jaizi ne. Wai na qabtum fa aqibu bismi ma uqibtum bihi.
Yanzu kaga sai dai Nasir da ƙananan shekaru na ba?
Na'am.
Akwai wani lokaci ai da wani malamin su haka ya je yake wa'azi haka a Bauchi. Har sai yake magana lokacin mutane an yi shiru, har sai yake magana idan tsoho ya fito ya yi larabci na yan wasu mintuna kaza kaza, maganganu mai kama da irin wayannan.
A to ai to shi dai wannan din da shi yayi magana.
To amma yanzu kuma da duka ya duka, ai da yanzu shi shehin zaka ga yanzu ana cewa ai Sheikh Sharif Ibrahim Sale malami ne na gaske, Shehu Dahiru malami ne na gaske, masu matsala su ne su Shehu Abul Fatai, su Shehu Nasir, kowa hakan nan. To malam duka ne duka. Yanzu da ba ce ba fito ba, har yanzu su shehi ne suke shan wannan zagi, har Sheikh Ibrahim Salim ba za a bar shi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Duka ne yayi duka, yanzu zaka ji an ce ai masu tada hayaniya, yanzu ba wani ya fito na ma kaza kin baki sai bi mana ai shi Abul Fatai ne kaza kaza ko wani wannan.
E kuma ka san a cikin su ana iya samun masu kyakkyawan zuciya, sai dai kuma matsalar da ke faruwa shine suna bin wa'innan ne ido a rufe.
Sosai sosai.
Yanzu idan har za ka gani zafi irin yanzu irin abin da Kabiru Gombe ke, Allah sauke. Ai ko su ƴan izala suna gani ko da astaghfirullah, ni ban san kama sunan shi saboda mu karatu ke shi kuma abin da yake da bambanci.
Karatu shi yana wani abin shi daban sosai.
Allah ina ba ma ƴan uwa haƙuri kama sunansa da nayi, ina ba da haƙuri, ina godiya sai bi Allah ya saka
alkhairi. Shine gaskiya. Kuma wani abin bakin ciki da yake damuna kaga sai Yanzu dan Allah dan Annabi da wannan abubuwan yanzu da a ce sun bar mu mun nemi abun da yake wanda zai gyara mana harka abubuwa na ibadanmu bai fi sauƙi ba.
Na'am. Wallahi.
A zo a yi ta research wanda ba al'adar mu ba ne, su suke ta zakko wannan su ɗauko wannan, in an ɗauko kuma babu abun da za a kai shi haka a kai shi gaci.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wanda yanzu irin Sayyidi Junaidu, irin Sayyidi Wala Koza da su Burhanuddin, su Sayyidi Nasir haka, a ce wannan furu'a yanzu za a zauna a dinga karantar da mu hakan nan, wani irin ci gaba ne ba mu je ba.
Furu'an ma duka ana yi, kawai dai idan wata ta kama mukan fito ne. Matsalar mutanen kuma suna da rauni ne wajen bibiyan abin da zai amfane su. Da yawa in yanzu aka zauna da ai karatun furu'an da ka ga akalla ka samu mutum wanda za su ba da haɗin kai kaɗan ne. Amma alhamdulillah uwa suna fahimta yanzu, kuma kwanan da za mu dawo da karatun da muke na Ashalul Masalik, kuma za mu ci gaba da albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. Muna godiya sosai, madalla, sannu sannu.
To wannan shawarin dan uwa mai kyau ne, kuma ina ga daga wannan kira insha Allah kamar yadda mun faɗa kira biyu za mu ɗauka ya ƙare, dare yayi kuma ga daban-daban. To insha Allah muna da kyakkyawan tsari, karatuttuka da muke yi da mu dawo da su, kuma za mu ci gaba da yin su a social media, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Maulana Sheikh Nasir.
Dan uwa wa ke magana? Afwan, almajiri.
Abubakar ne da Abubakar Atijan da ƙasar Cote d'Ivoire.
Masha Allah, sai da Abubakar Atijani ya Cote d'Ivoire.
Allah ta kala wallahi ya wajen ku.
Mun gode, alhamdulillah.
Da ƙoƙari.
Masha Allah, alhamdulillah.
Wato mu dai ba abin da za mu ce game da wannan maudu'i da aka tattauna sai mu ce Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah shi kara ilimi mai albarka, albarka mai Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma Amin.
Kuma wannan gulagulan ilimi da aka zo aka aje da ruwan hujjoji, wallahi Maulana ba za su iya kariya ba, ba za su iya ba har abada.
Allah ya ƙara ƙarfafin mu da gaskiya, albarkan mu Allah.
Ai waɗannan hujjojin ma dukkanin su wahabiyan gaba ɗaya ba za su iya ba, za su iya, sai dai su shiru su kuma yi wannan kuma su zo su da ƙwallo wata fitina kawai.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne wannan.
Dama haka ne aikin su, idan suka samu wani abu suka kai rikita al'umma kuma suka ji an kawo musu ruwan hujjoji suka rasa maita, kuma sai su nemi mu, sai dai mu ce kawai Allah shi muna tsari da su, kuma Allah ya saka mu da alkhairi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi ai kuma muna ga abubuwan da ake yi, idan suka ji zahi kuma sai su kuma yi su koma wani waje.
Gaskiya ne wannan, wallahi haka yake.
Muna godiya ƙwarai.
Zumunci da kowa da kowa.
Allah ta
Kuma dan uwa da yake jawabi yanzu da Cote d'Ivoire, maganan sa haka yake. Yana cin abin da yasa lokacin da zamu gabatar da wannan maudu'i, wasu sun yi ta kira na da yamma akan cewa ai suna ganin karatun da muka yi na farko ya gabatar, mu haƙura kawai, ba sai an tattauna ba. Na ce to ai abin da yasa in kullun da su tsokano mu kawai mu taɓa mu ba su, za su ci gaba da yi. Amma duk matsalar da suka kuskura suka sako mu, za mu yi ta magana har sai mun tabbatar ma duniya cewa ga walarsu, ga ƙaryarsu, insha Allah. Na'am, alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara sutura, Maulana.
Min wa iyyakum, wa ke magana?
Allah, sunana Nura Bala daga Zaria.
Masha Allah, Sayyidi Nura. Sayyidi Nura.
Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa.
Allahumma amin wa iyyakum.
Allah ya ƙara riko da hannuwanku, Allah ya ƙara faɗin ƙirji, albarkan manzon Allah.
Mun gode.
Wallahi muna godiya. Ai Maulana, ku yanzu ku ne garkuwar ɗariƙar Shehu Tijjani ko garkuwar Tijjaniya gaba ɗaya da dukkan ɗariƙun sufaye. Saboda kafin tasowar ku, wani irin cin kashi da izgili ne ba a yi. Rana ɗaya tun daga raddin da Sheikh Abdul Fatah ya fara, zaman da aka yi a Bauchi da shi da su Shehu Muhammad Alhadi.
Da Allah akbar.
Daga wannan Allah ya haskaka tauraruwar da ta yi maganin masu ƙaramin tunani. Wallahi sai dai mu ci gaba da addu'a, Allah ya ci gaba da riko da hannuwanku, Allah ya ƙara dafa muku, Allah ya ƙara muku faɗin ƙirji, Allah ya kiyaye sharrin halitta baki ɗaya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wasallam. Allahumma.
Wallahi mun gode, mun gode, na kira ne kawai ki godiya, Maulana.
Mun gode sosai, mun gode.
Na gode. Allah ya sa tashi lafiya. Amin. Dan
Mu dai masoya Shehu Tijjani ne, masoya ɗariƙar Shehu Tijjani, almajirai kuma muridai a gidaje na malamai na shehunai. Saka har yanzu mu ɗalibai ne kuma muna ƙarƙashin ɗalibta. Allah kuma ya saka alkhairi da wannan kyakkyawan zato da aka yi mana. Dan uwa, kai ne kira na ƙarshe in wanda insha Allah da kanka za mu tashi kenan. Allah bar zumunci. Wa ke magana?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Sai dai barka da wannan lokacin.
Barka, barka sai
Barka da ƙoƙari.
Mun gode, mun gode ba ƙoƙari.
Sunana Sadiq Muhammad daga nan Abuja, birnin tarayya.
Masha Allah, Sadi Sadiq.
Ya hidimomi, ya ƙoƙari?
Wane mutum, alhamdulillah.
Kai, sannan ku da ƙoƙari.
Allahumma amin. Mun gode.
Ana kokarta, Allah ya dafa muku.
To amin wa iyyakum, amin wa iyyakum.
A gaskiyar magana, maganan da ka faɗa ɗin nan, wato suna rena mutane wayo ne kawai. Ni da kake gani, ni da kaina na yi magana da wani babban ɗan izala sosai. Lokacin da aka yi zaɓe ɗin nan, an so a kama shi, yan sanda sun so su kama shi, to yana rukiya, sai ya ce min wallahi suka yi wasa zai haɗa su da aljanu da yake rukiya, ya tura musu aljanu da ainihin yake rukiya da su. Haka dai ya musu barazana yan sanda. To kaga shi sun yadda da cewa mutum yana iya tura wani aljani.
To shi idan ya tura musu aljanu, da su saci makullin motansu ne ko kuma kayan uniform ɗinsu?
Ai to ina gani dai a daidai za a biyu ko kuma su yi su musu duka ba. A karo kallon.
To
To bare da gaske. To saboda haka kawai reni wayo ne kawai.
To wallahi muna
Reni wayo ne. Wallahi Allah ya dafa muku. Allah ya dafa muku.
Amin wa iyyakum.
Allah ya dafa muku.
Amin wa iyyakum.
Na gode sosai.
To sai di shine na ƙarshe kuma yayi kira mai ma'ana. Yan uwa da suke ta kira da Allah sai haƙuri, musamman da suke kira daga nisan waje sun hana idon su bacci da shauransu. A nan da mu tsaida karatunmu, kuma muna ƙara kiran mutane, muna jan hankali. Matsaloli irin wa'innan da ake ƙirƙiro su da gangan, to matsaloli ne wanda ba su da ma'ana. Akwai abubuwan da suke suna gaban musulmi wanda ya kamata a fuskance su, kuma ga su muke kira. Kuma yan uwa, yana da kyau a mai da hankali kan abin da ya kamata ya amfani addini, ba hayaniya irin wannan ba. Matsalar magana aljanna nan da mutum ya yadda da kar ya yadda, bare hana ka, bare rage maka komai ba a ɗariƙarka. Cewa eh haka ne, eh ba haka ba ne, Allah bai wajabta maka ba. Abin da yake kanka a matsayinka na batijjani ma kawai shine kai dai ba a umarce ka ka yi isgili ga manyanka ba, balle kuma wanda yake ma ba batijjani ba. In ka ce kai baka iya ganewa ba, shikenan, bai rage ka ba, amma kuma baka ta ilimi ba, ba za ka zo ka ja da ilimi ba, kuma har ya zama kana magana na su al'adabi ga manyan bayan Allah da kuma ɗariƙar gabaki ɗaya da waliyai gabaki ɗaya, ya zama ma kana ƙaryata ilimi a da gangan, kana yin izgili wa Qur'ani. Yanzu kaman yanzu abun mamaki, yanzu ba a ji kunya ba a ce ga wani malami takalmin shafi Qur'ani, a karanta Qur'ani aljani ya ki fita, amma da an karanta takalminsa ana kaiwa kawai aljani ya fita. Yanzu wannan maganan da akan Annabi ne, ba maganan wai Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani ba, da yanzu duniya ta tsaya. Saka anan da mu tsaya. Muna mika godiya ga dukkan yan uwa da suka karfafe mu wajen su tsaya har zuwa wannan lokaci. Abinda zan cewa da ku da mu da ku baki ɗaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu huta lafiya. Dan uwanku Muhammad Nasir Shak Ado Musa daga nan Bauchi State a Najeriya nake cewa da ku mu huta lafiya.